Wa barakatuh. Jama'a, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci da fatar kuna na lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na hira. Yau za mu mai da hankali ne ta musamman a kan rayuwar matasa. Kun san a gaskiya a inda muke tafiya a ko'ina, ba ma a wannan ƙasa ba ko kuma ce a birnin Yaoundé, matasa suna fuskantar rayuwa na ƙaƙani-ƙayi, wanda a yau mun gayyaci waɗannan matasa. Insha Allah bakinmu na yau za mu hira da su ne musamman akan rayuwar matasa. Kafin dai mu ci gaba da wannan shiri namu, zan bar ku ku shakata da wannan fefe na ɗan lokaci kaɗan kafin mu dawo mu ci gaba da wannan shiri namu.
So gaskiya ne, a yanzu na gan shi zahiri. Zan miƙa kaina gare ka ko babu ko ɗari. In na yi laifi a gunka kai min uzuri. Ba a ganin so, kawai mu ɗauke shi gaibu ne.
To jama'a, muna fatan kun gamsu da wannan fefe da muka yi muku na barka da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Muna fatan za ku kasance da mu a wannan shiri namu da za mu kawo muku. Musamman za mu mayar da hankali ne a rayuwar matasa, kuma da ku kuke kallo mu. Insha Allah za mu ba ku hanyar da kuma za ku yi kira don ku kana ku gudunmawa. Don jama'a, dole ne mu gyara kanmu da kanmu. In matasan mu sun ɓaci, to fa rayuwa ya lalace. Kun san matasa su ne manyan gobe. Muna fatan jama'a za ku kasance da mu a wannan shiri namu na yau. Kafin dai mu soma wannan shiri namu, zan ba ma waɗannan baƙi namu dama za su gabatar da kansu. Malami, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To malami, za mu baka daman ka gabatar da kanka saboda jama'a masu sauraron mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Bala Audu Mummuni, ɗan Malam Tanko. Yawwa.
To bayan haka, Bala Audu, a kwana biyu, ka ɗan kwan biyu baka zo wannan zaure namu ba na Canal Hausa. Me za ka iya gaya mana da ka zo ka samu Canal Hausa a wannan canji da yanayin canji da kuma shirye-shirye da Canal Hausa take kama jama'anta?
Eh, haka ne Baba Jika, na ɗan kwan biyu ban zo Canal Hausa ba. A kullu yaumin in na ɗan ja jiki da Canal Hausa, in na dawo shin zan samu wato an kuma gyara, an kuma yi Canal Hausa kwalliya. To kaga yau nan kwalliyan da aka yi ma Canal Hausa har na ɓata ma a ƙofan shiga. Wannan ɓata kenan na biyu. To shi sa shi Baban Kande, PDG da yake da Canal Hausa, wato yaro ne da wato ya taka rawan gani.
PDG?
Kuma kun ga cewa a birnin Yaoundé, a birnin Kamaru ma gabaki ɗaya, wato yana ƙoƙari saboda wato kare al'adan wato Malam Bahaushe. Kuma yana iya gwargwado wato domin wato ya bayyana mana wato abin da ya kamata mu yi da abin da bai kamata mu yi ba. Yawwa, kuma saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya kare mana shi, kuma Allah ya kare mana Canal Hausa. A yanda Canal Hausa take ta gaba-gaba, muna roƙon Allah, Allah ya daɗa taimako dai Canal Hausa wato ta gaba gaba fiye da hakan.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. To muna yi maka kuma muna sake yi maka marhaba da zuwa wannan zaure namu. Za mu miƙa baƙonmu na biyu, shine abokin aikina. Kun san Yakuba Yaya ya kai ziyara garin Adama a Arewa, musamman garin Ngaoundéré, inda ya je ya ga dai inda rayuwa yake wucewa a Ngaoundéré da sauransu. Malami, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baba Jika, na gode da gayyata na a wannan zaure na A Ra'ayinku.
Ko hira ma ko ra'ayi.
Na'am.
Aka samu.
Na gode. Masu kallon mu, ina muku fatan alheri. Kamar yadda Baba Jika ya faɗa, ni ne Yakuba Yaya, abokin aikin Baba Jika, wanda za mu tattauna a kan al'amarin matasa a yau. Insha Allah.
To, Yakuba Yaya, ka tafi, ka wakilce mu a garin Ngaoundéré, kuma ka je ka ga irin rayuwar da yake wucewa musamman a garin Ngaoundéré. Yakuba Yaya, me za ka iya gaya mana game da wannan ziyara da ka kai garin Ngaoundéré?
Baba Jika, dama ka sani muna da tsare-tsare a Canal Hausa wanda muka ce mahimmancin kula da al'amuran matasa shine muka saka a gaba kafin mu zo kan iyaye da dattijai da sauransu. Don yau tafiyan da muke yi, matasa ne aka fi kula da su, ko ba haka ba? To, na je Ngaoundéré, Baba Jika, gaskiya na ji daɗi ɗan kwanakin da na yi a Ngaoundéré. Sannan kuma akwai abubuwan da suka burge ni a Ngaoundéré, wato wanda duk garin da ka je, ina gani kamar duk garin da ka je akwai bambanci a wani, amma ni a gani na dai da nan Yaoundé da kuma Ngaoundéré na ga wani abin bambanci, na ga abin mamaki kuma a Ngaoundéré.
To, Yakuba Yaya, tun da ka isa garin Ngaoundéré har lokacin da ka dawo, ya za ka iya gaya mana tarya da aka yi, kuma har lokacin da ka gama ziyaranka wajen dawowa, me za ka iya gaya mana game da mutanen Ngaoundéré wajen tarya kuma wajen kula da baƙi?
Gaskiya na je Ngaoundéré, an tarye ni, babu wani hayaniya ko kuma a ce irin disorder da ake gani matasa suke yi, ba mu ga duk wannan ba. Sannan kuma yayin da na je na fara zan yi aiki, na je ƙofan sarki, na tsaya ina aiki, shi na ga mutane matasa da suke shige suna nuna min cewa kai, gaskiya suna jin daɗin ganin cewa a wata tasha Canal Hausa, wanda har wasu suna tambaya na, sun fara ganin Canal Hausa, gaskiya suna jin daɗi, ana Fulatanci, ana Hausa. Na ce a mu ma mun gode. Na zo na tsaya a ƙofan sarki, na fara gabatar da shiri, babu wanda ya kawo min irin tikas irin da ake hana wannan. Gaskiya na ji daɗi, har ake nuna mini, na ce me ke faruwa a Ngaoundéré, me ake ciki? Har aka nuna min yanzu dai abin da ake ciki, ana cikin sungullan tafiya haji da musulmai yan uwa za su tafi, shine ake kai. Shi na fara tafiya, an je yi binciken ga ya ake abin take kasancewa.
To, Yakuba Yaya, mun san a ƙasar Kamaru a wannan shekara an samu kuce-kuce akan maganar haji, musamman maganar tafiya haji. A gaskiya kuɗi ya yi ma jama'a yawa, jama'a sun yi ta koke-koke. Shin ya ka gani a garin Ngaoundéré alhazawa? Shin suna da yawa kamar da, ko dai ya ka samu alhazawa a garin Ngaoundéré?
Gaskiya, Baba Jika, yawan da na gani a Ngaoundéré, ashe su abin da ake cewa wai akwai matsala a sha'anin kuɗin tafiya haji, ina gani bai dame su ba su. Da za a ce miliyan 10 ne tafiya haji, da sai mun ga tawagan nan. Domin da na je na ga waɗanda za su tafi haji, aka ce min ba iya nan ba, wannan tawaga na mutum ɗaya ne, convoyeur ɗaya ne zai kai. Na kalli motocin da aka jera, na kalli jama'an da suke wajen ɗin, na ce eh, wannan ana kuka a ce babu, ana cikin wahala. Sai suka nuna ko miliyan 10 aka saka, waɗanda suka yi niyya za su je ɗin nan su za su je. To kuma ma a taimakon da ake cewa shugaban ƙasa ya yi wa al'umma musulmai na miliyar 1. To a hirar da na yi da wani ɗaya daga cikin masu kula da sungullan tafiyan hajjin ɗin, ya nuna mana cewa wannan kuɗin ma bai shafi wa'annan irin su ɓangaren su nan ba, privé nan ba. To ya shafi ne wa'anda za su tafi ta hanyar gwamnati ya shafa. Domin in za a biya, in aka yi misali mutum dubu nawa ne za su tafi a Ngaoundéré, mutum dubu nawa ne za su tafi a Maroua, idan aka kasafa a miliyar nan, za ka tarar da cewa akwai waɗanda ba za su samu komai a ciki ba, a daidan kuɗin da ya sauran da za a tafi nan.
To, kafin dai mu ci gaba da kai, za mu so mu dawo kan Malam Ba, wato Kurdo, shi ma za mu ji daga bakin shi, watakila shi ma ya saurari jirga-jirgan alhazai na wannan shekara, musamman a nan birnin Yawunde, domin a yau ma ina ga jirgin sama ta tashi daga nan garin Yawunde inda ta tafi gabas. Sun tashi dai ina ga ta shashin ƙarfe 2 na rana, watakila yanzu dai suna ƙoƙarin isa ko sun isa. Ba, me za ka iya gaya mana game da aikin haji na bana, domin an samu kuce-kuce da mutane, maganan kuɗi yayi yawa da sauransu? Me za ka iya gaya mana musamman alhazanmu na garin Yawunde?
Baba Jika, abin da zan fara faɗa game da wato wannan matsalar da muke ciki na tafiya haji da wato kuɗi, a kulli yaumin kuɗi yana yawa. Ai in ka zauna ka duba ka ga cewa a maganan da muke yi, wato mun ɗauki magana ne daga ƙasa. Da kyau mu samu dai mu soma daga sama. Domin ita kanta Saudiya, Ita ce ummul aba'isan wato duk dai abubuwan da yake samun wato mutane. Domin ka ga cewa mafi yawancin gwamnatin Saudiya, in ka zauna ka duba ka ga gwamnati ne da aka kafa ta akan Izala kurum. Su kuma 'yan Izala suna ce su ne 'yan sunna, suna bin wato sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ka duba ka ga cewa zamanin Manzon Allah wato ba kafa dokoki haka na tafiya Makka ba. To amma na san cewa waɗanda suke sauraron mu za su ce ai zamani biyu daban-daban ne. To mu tafi mu yi musu uzuri akan cewa zamani biyu daban-daban ne. Amma ka ga cewa tun farko wato a ƙa'idodin da aka sa, an sa wato kuɗi shine kan gaban abin yi. Har ya zo ya kasance wato a wannan tafiyan da za a yi, za ka ga cewa riba ya shiga. Menene ma'anar riba? Za ka ga banki da banki ne suke hulɗa. Banki kuma ba ta iya rayuwa in babu riba. Wannan shine farkon magana. Yanzu na biyu, za ka ga cewa yanzu a kowane shekara ita kanta Saudiya tana ɗaukan nauyin tukuna ƙara kuɗi. Menene hujjanta? Za ta ce ai mutane suna yawa a can Saudiya, ya kamata a rarrage, ko ba haka ba ne? Wannan hujja kenan na farko.
Kamar wani kuɗi Saudiya suke daɗa ta wani fanni?
Shi kuɗin tafiya.
Kana ga kuɗin tafiya Saudiya ne mai ƙa'idai kuɗin
Shi ne nake ce maka, wato matsalan tukunna kuɗin tafiya tukunna, akwai kuɗin da ake zubawa tsakanin bankin ƙasa inda muke na nan Kamaru da bankin Saudiya, domin a tsarin da aka yi, a yadda ake tafiya a da, wannan wani maganganu da yawa ne, domin muka ce za mu fere biri har
wasu ya zai malam, ba kai wani magana da har yanzu hankali na bai kama ba. Ka nuna mana cewa zamanin Annabi ba waɗansu ƙa'idodi, ana tafiya ne kawai. Kuma ka duba lokacin Annabi, lokacin in muka aka nuna maka Makka yadda take lokacin Annabi da yanzu, ai kaga akwai canji. Kuma ƙasar Saudiya za ka ga a kowace shekara a aiki suke, a gyara suke, a faɗaɗa ɗakin Ka'aba ake, yadda mutane za su sakata, don a kullum mutane da duwa suke. Ba don an sa takunkumi maganar shekaru da abin da ba, ina ga filin ma ba zai ishi mutane ba. Kaga kullum suna ƙoƙarin su. Kuma in kai min maganar kuɗi, na san dai watakila kuɗin visa na visa watakila Saudiya suke ɗauka, amma in ya wuce kuɗin visa, ai ban ce sauran abun jirga-jirgan duk nasu ba ne, domin mutanen mu ne suke tafiya su yi daidaita, su sasanta maganar su hotel, su motoci da za su dinga ɗawainiya da sauransu. Duk ka duba a takardar da minista ya fitar, duk dai sun sassaka mana maganar abinci, maganar mota da za ta yi zirga-zirga, maganar wanne. Ya kake ga maganar Saudiya? Baka ga Saudiya in muka ce za mu yi akan maganar haji ya cancanta a yabe su ba? Ai bai cancanta a kushe musu da abin da suke ba.
Yawwa, wanda ya kamata su yabe su, su ne za su yabe su. Wato ina kan magana kenan, ka wato ka katse mini magana. Yawwa, game da wato ina magana tukuna a game da kuɗin da wato suka ƙuga tukunna, domin a kullu yaumin akwai kuɗin da wato Saudiya take ƙarawa batun abin nan na aikin haji. Wannan shine tukunna na farko. Yanzu na biyu, zaka ga cewa yadda kai maganan gine-gine a can Saudiya, ana gine-gine. To yanzu gine-ginen da ake yi, ana iya tunani a yi kyakkyawan gine-gine wato wanda zai ɗauki tsawon lokaci. Amma za ka ga cewa shekarar nan sun yi, shekara mai zuwa in ka kuma tafiya Makka, za ka ga inda ka sani ba nan kuma za ka kuma abin nan ba, in baka yi hankali ba za ka ɓata, a kuma rusawa. Wannan shine almubazzaranci. Wannan magana kuma na uku, za ka ga cewa kai kawon da za ku yi, abubuwan da za ku ɗaukan da zai kai ku kamar macoyi da sauransu, za ku ga cewa kuɗi ya yawa. Abin nan, ɗakunan kwana yadda ake magana, za ku ga cewa abin nan kuɗi ya yawa. Abubuwa suna nan tukunna wato da dama tukunna ne kan Saudiya. Yanzu in muka dawo kuma ta shashin mun nan, za ka ga cewa aini daga abin nan, ita na ƙasanmu, tun da yake ita bata san wannan sungullan ba, mu musulman ƙasan mu muka je muka buɗe mata hanyar samu, hanyar ci da za a zalunci musulmai. Za ka ga cewa tun fil azal waɗanda suke kan gaban abin, waɗanda suke cikin gwamnati daga cikin musulman, ko ba haka ba ne, a cikin gwamnati waɗanda suka dinga kula da shi, ko ba haka ba ne, domin dama ate su suke kula da wannan. Yanzu za ka ga cewa su daga wannan zamani in suka dinga zalunci, har aka zo aka cire su, aka zo aka sa arnan da suke kai, su ma suna kan zalunci. Yanzu in muka dawo kan su convoyeur Daga cikinsu akwai waɗanda suke abu fi sabilillahi, kowa nema yake ya gina kansa. Daga cikin su convoyeur da muke da shi, wallahi za ku duba ku ga cewa zamanin da sungulla zai tashi kamar na aikin haji, daga aiki ya riga ya gama, je ka ga wato ta'adin kuɗin da suke su gine-gine da sauransu, ba hasada muke
To ba aiki suke ba, su sun riƙe wannan sana'a ne. Ka san duk sana'ar da mutum ya riƙe kuma yana neman riba.
Yawwa.
Kuma in ka duba a takardar da gwamnati ta fitar, ina ga za mu dawo dai kan shi Yakuba ya yake ɗan jarida ne kuma ya bincike a kai, insha Allah za mu samu cikakken bayani. Ina ga alhazai duka a bana da za su kai alhazai, duk wani alhaji in ya tafi convoyeur shi na da kusan jaka 130. Wannan bar ƙananan da suke karɓa ka ce mana gefe, a wannan wanda yake rubuce kusa.
To Baba Jika, kaga a maganan waɗanda za su je haji da kuɗin da ake tambayansu, za ka ga cewa aini wato gadan zare aka yi musu. Kuɗin da aka tambaye ka, diga ka riga ka ba da waɗannan kuɗin, za ka ji waɗansu abubuwa kuma Daga baya.
suna fitowa daga baya.
Yanzu kuɗin da gwamnati ta cire kamar a shekarar nan ta taimaka da shekarun da ta saba taimakawa, kamar ƙoƙarin da shugaban ƙasa ya yi a matsayinsa na kafiri, amma ya taimaka mana mu musulman da muke gode masa.
Ai ba matsayin shi na kafiri ba ne, a matsayin shi na shugaban ƙasan Kamaru, inda za a taimaka ma kafiran ɗin haka dole a taimaka ma musulmai. Ina ga wannan abu ne da ya cancanta.
Wannan wani magana ne daban da wato muka ce za mu shiga magana ne da faɗi, ko ba haka ba? Na ƙoƙarin da ya taimaka mana mu musulmai, ko ba haka ba, ya kamata mu gode masa 100 bisa 100. Amma shi wannan taimakon, in ka zauna ka bincika, za ka ga cewa wannan kuɗin kuma baya shigowa cikin taimakon da aka kamata a yi, shi a yi masa wani hanya daban, ko ba haka ba ne? Shi ya riga ya bayar ya fita, ko ba haka ba ne? Waɗanda za su kawo da waɗanda zai iso hannunsu da yadda za a tafiyar, shi ka ga cewa kuɗi a wannan shashin ya yi kafa, ya bi wani hanya daban. To yanzu shine dama nake so in nuna ma cewa shi maganan haji, in dai muka ce za mu yi shi, mu soma daga sama. Muka soma daga Saudiyan nan, shi mu gangaro ƙasa, a nan shi mu fahimci juna. Saudiya za ka ga cewa a kowane shekara a wannan ƙasar nata tana rushe-rushe, tana gine-gine, tana gine-gine. Yanzu bugu ga ƙari, yanzu hakan nan in ka je abin da aka je aka buga a Riyadh, ka gane ba, wannan ba abin alfahari ba ne, wannan abin wato baƙin ciki ne. To saboda haka Baba Jika, wannan abu muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana gyara.
Na'am, na'am. To za mu koma kan Yakuba Yaya gare shi, insha Allah za mu yi masa tambayoyi akan aikin haji. A matsayin shi na ɗan jarida, mun san ya yi bincike game da irin yadda aikin haji yake wucewa. Saboda a gaskiya, Yakuba Yaya, kai da kanka ka ɗan shiga anguwa inda ka yi ma waɗansu tambayoyi, Canal Hausa mun nuna. Kuma bayan haka kuma kana ga dai abin da yake wucewa, kuma ka ji abin da baya ce. Me za ka iya gaya mana? Kaga a maganar baya yana nuna kamar duk wata matsalar Saudiya ne take kawowa. Mu kuma a matsayin mu na 'yan jarida muna ga Saudiya na ƙoƙarin ta duk yadda za ta yi ta ga alhazan da za su Makka sun tafi sun kwance a mahalli mai kyau kuma sun dawo lafiya. Kuma maganar hotel da su mota da su abinci duk bai gani Saudiya ba. Shi na ba a naka binciken da kai, Yakuba Yaya, me za ka iya gaya mana game da aikin haji musamman a ƙasar Kamaru yadda yake gudana?
Na gode, Baba Jika, da bayanin da ka bani magana. Akwai abin da za mu lura, abin da muka yi bincike muka gani cewa, kamar da Ba ya faɗa, za mu ɗauko daga sama. Gaskiya ne Saudiya ne take fara ƙara kuɗi, amma ga Saudiya suna da hujjojinsu na ƙara kuɗi. Kaga a shekaru 2 da ba je haji ba, mutane babu wanda ake kuka da shi, Saudiya ake kuka da su, ko ba haka ba? To gaskiya Saudiya su ma suna da al'umman da suke, shugabannin din suna da al'umman da suke da hakkin kare hakkinsu, ko ba haka ba? To kuma suna da hakkin kare hakkin baƙin da suke zuwa. Idan kana sane, Baba Jika, akwai mace-macen da aka yi lokacin da aka ce bousculade da aka yi a ture-ture, aka yi mutane da yawa, ƙasashe da yawa an rasa rayuka. Duk gwamnatinsu ne ta biya wasu ƙasashe din akan biyan wasu dangin da wanda suka rasa din wannan ne, komai nasu ba su da, suka dinga bayarwa a ba su jari da sauransu, ko ba haka ba? To in ka lura, Saudiya suna ƙara kuɗi yanayin buɗe su otel inda za a sake.
Hanyoyi yadda za a yi tafiya, ana yi ture-ture, a samo musu yadda za a yi komai a cikin tsanaki ba tare da an rasa rayuka da sauransu ba. In ka lura wannan fanni, idan sun yi maganan ƙarin kuɗi dalilin wa'annan abubuwa, kaga dole ne mu yadda. To kaga a nan fannin ƙasar Kamaru, idan za mu ba ma ƙasar Kamaru ba ne kawai, sha'anin ƙara kuɗin nan duka ƙasashe aka ƙara wa kuɗi.
A wai ana ganin Kamaru kamar ya yi yawa ne.
Bon, na Kamaru, Saudiya ta ƙara miliyan 1. Ka lura, Saudiya ta ƙara miliyan 1. Wannan hiran da na yi da waɗanda suke kaiwa ne.
Suke na.
To, Canal Hausa ta tattauna da wanda
Amma ka yi bincike, ka ga Saudiya miliyan 1 suka daɗa?
Saudiya miliyan
Ko dai wanda su suka rubuta, su ga minister ne ta rubuta. Est-ce que mun shiga fannin Saudiya ko kuma ambassade ko kuma mutanen Saudiya an samu labarin ga
Kafin Saudiya ta ƙara, suna zama da shugabanninku da waɗanda kuke wakilta su tattauna ga dalilin da za mu ƙara, ga komai da komai. Ƙasashe, kowace ƙasa suna zama da kowa. Idan sun zauna sun ce musu ga dalili, ga dalili, ga dalili, idan kun yadda ku sanar da ku ga abin da muka ƙara, ga abin da ya sa dalili, she ku ku kawo wa ƙasan ku gashi. Gwamnatin ƙasa babu yadda za ta yi ta ce a tun da sun ƙara ba za mu, mutanen mu ba za su je ba, ko kuma ba za mu abin. Bai fi kuma ku je ku zauna ku ga ya za ku yi ku sanar da 'yan uwanku, al'umman ku ba. Abin da yake wucewa kenan. Sun ƙara, idan aka ɗebe miliyan 1n da Saudiya ta ƙara, idan ka buga lissafi za ka tarar da cewa kuɗin Makkan da ake biya na da shine fa miliyan, yanzu haka miliyan 2.900 ne.
A to ai na dan ma in ka lura, Yakuba Yaya.
Miliyan 2 da ɗari rabi ne.
Ban ki ba, ka ce aka dawo kamar na da ne. To a da kuma ai kaga Saudiyan na ciki toujours.
Yawwa.
Akwai kuɗin da suke daɗa ko a dan.
Yawwa.
Kaga shine yake ba da miliyan 2. To ya aka yi, Yakuba Yaya, domin a gaskiya mun yi erreur da yake ba wannan maudu'in za mu yi ba. Din ka duba a kuɗin mota kawai na zirga-zirga da za a yi, kuɗin na da yawa da Kamaru ta saka. In ka duba kuɗin hotel da aka saka mana yana da tsada. Wato muna ga ta nan me yake kawo wannan, muna ga sakacin 'yan Kamaru watakila da ba su tafiya da wuri su yi negotiation su hotel, su jirgin sama da sauransu, shi a ƙarshen lokaci a je. A sa a ƙarshen lokaci ka je, ko da Ethiopian da suke ɗauka, a ƙarshen lokaci dole za mu ba mu farashin da dole mu yadda. Kai ya kake gani wannan?
Kowace ƙasa, Baba Jika, kowace ƙasa na da tsarinta. Saudiya ta yi tsarinta, ta zo ta kawo muku ga abin da. Misali ne, mutum ne ya zo zai yi abu, yana so ya harka da Canal Hausa. Ya zo ya sami Canal Hausa, ga abin da nake so in yi. Canal Hausa she ta ce ga tsarinmu, a tsarinmu nan babu abin da za mu cire dalilin zuwanka, amma mu ga tsarinmu, idan ya yi maka ka je ka tsara yadda za ka yi ka gyara ya tafi daidai da tsarinmu, ko ba haka ba? Kowace ƙasa she ta je. Yanzu ƙasar ku idan tsarinta manyan suka ga a abin da aka yi, ya za su yi su samu? Ka san duk ƙasa su ma za suna neman yadda za su samu. To idan a hotel suna so su samu, kowane wanda ya ɗauki hotel, in sun ce jaka 20 20 ne hotel, su in suka zo suka ce musu 25 ko 30, kaga na sama nasu ne. To kuma suna so ku biya ta wajen su kuma. To kaga shine kake ganin wasu kuɗaɗe, ƙananan kuɗaɗe suke karuwa, kuma kaga bai hana mutane cewa za su tafiya.
To ba ka gani kamar don a ƙasar Kamaru kullum ana daɗa kuɗi mai ɗumbin yawa, don tun da muka tashi Makka kullum daɗuwa take. A kowane shekara daɗa ta suke. Ba tare da ana ba ma mutane, ana wayar musu da kai ba. Kaga takardar da suke fitarwa bai wayar ma da mutane kai a san wannan ya cancanta haka. Ya kake gani? Don mutane na kuka fa, Makkan na yawa, kuɗin Makka na yawa a ƙasar Kamaru. Domin ka duba ƙasar Chadi a yanzu haka, kaga kuɗin su bai kai namu ba. Kuma a kusa da mu suke.
Na'am, Baba Jika, a binciken da na yi, duk ƙasashe an ƙara musu kuɗi, amma babu ƙasan da ta fito ta yi ta surutu kamar Kamaru. Me yasa? Manque de communication. Me yasa? Menene manque de communication? Kaga abu ne na musulmai. An tashi an je an yi hiran ɗin parabole, ko kuma an yi wasu mu, ka san tashoshinmu na ƙasashe akwai yadda suke dunkula magana sun faɗi ta haka. To ya kamata a ce idan wasu abubuwan da ya kamata ƙasa ta sani ne kowa ake so. Misali za mu ɗauka maganan corona. Kaga an ɗauke ta ne an sanar da mutane ga abin da ya sa, ga dalili, ga abin da ya sa, ga abin, ko ba haka ba? Aka ce kowa ya sa takunkumi dalilin kare kai da kuma dalilin kare kai ɗan uwanka. To kaga tafiya haji, idan 'yan Saudiya sun ƙara kuɗi, Ya kamata a ce gwamnatin ƙasa ta zo ta zauna da al'umma, ta kira jaridu, ta sanar da mutane cewa jaridu na Hausa da sauransu da wanda za a fahimta cewa a'a, ga abin da gwamnati ta Saudiya ta faɗa, gwamnatinmu kuma ga abin da take ƙoƙari, ga abin da take tsarawa don kyautata muku. Kaga duk ƙasashen nan haka suke yi, shi sa babu matsala.
To, ai Yakuba, in ka duba ai ministre de abin administration territoriale Atanga Nji, in ka lura ya yi conférence de presse akan aikin haji a kowace shekara yana yi. Bana ne mu ba mu samu mun je mun ɗauko ba. Ai kaga duk wannan ana so a wayar ma da jama'a ne yadda aka ce.
Conférence de presse, yayin da ake conférence de presse, faɗa muku abin da suka tsara suke yi, ko ba haka ba? Ai ya kamata a bari a ce ga tsarin da aka kawo, ya za mu yi, ko ba haka ba? Yayin da ake tsara wannan, an ce wai akwai kwamitin da ake hira da su kafin ya fito ya yi wannan conférence de presse. Ya kamata yayin da wa'annan kwamitin din suke hira a kira jaridu mu, ko ba haka ba? Idan su ba su da tambayoyin da za su yi wa minista, ai yan jarida za su yi tambaya. Za su ce a talakawan mu nan gashi, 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 domin su wayanda suke da kwamite ƙungiya ne, suna da kayan su na su ma da riban da suke so su ci, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ne wannan maganan communication, wannan ne matsala al'umma.
To Yakuba, da yake ba wannan maudu'in za mu tafiyar ba yau, me za ka iya gaya mana inda aikin Makka yake tafiya a ƙasar Kamaru, aikin haji, a kullum kuɗi jama'a na kuka, ya kake ga ƙungiyoyinmu na musulunci? Domin mun ai muna da ƙungiya a ƙasar Kamaru wanda suke kula da addinin musulunci, suna nan su uku, wanda shugaban ƙasa ne ya musu sayi. Akwai kuma ƙananan da su kuma préfet ko kuma gouverneur su suka ba su. Me za ka iya gaya mana, waɗannan ƙungiyar bai cancanta su haɗa kai ba? Don muna ga inda kamar mutanen Catholic, annayan da suke nasu tsari, kaga suna tsarin su, suna komai nasu ba a ji. Amma mu namu she muka ga kamar ana barin talakawa kai zube, ƙungiyoyin ma sun gagara haɗin kai, abin da ana yi ne kawai. Domin me za ka iya gaya mana, yanzu ne da aka daɗa kuɗi tukunna shi Président Asik ya fito ya nuna ma shugaban ƙasa kuɗin nan da aka daɗa gaskiya talaka na kuka da sauransu, har shugaban ƙasa ya samu ya gana shi. Me za ka iya gaya mana, me yasa tun da fari su ƙungiyoyin ba su tashi su tsaya su wayar da kai ba, su yi ƙoƙarin ma yadda abin za ta dawo musu?
Na gode, Baba Jika. A matsayina na mai shiga bincike da tambaya al'umma game domin talakawa su sani, ban taɓa ganin ƙungiyar da ta kira jaridu, mu ƙungiya muna so mu kare musulunci, ƙungiyar musulunci ne muna so mu kare akan kaza ba. Ba mu taɓa ba. Babu ƙungiyar da ta taɓa haɗa taro akan me musulmai me ke damun mu, har mu ma mu ɗauki kukanku da ƙungiyar mu kai gaba. Babu ƙungiyar ɗin da ta yi. An akwai kuma ai za a kawo mu gani. To sannan duk ƙungiyoyin da kake gani na wanda suke tafiya da sunan musulunci, ba za ka ga ƙungiyar ɗin ba sai yayin da akwai wani kuɗin da za a bayar ko kuma gwamnati na neman za ta ba wa kyautata wa al'umma musulmai, sai ƙungiyar ta sha gaba. In ta sha gaba ta riƙe kuɗin, sai ta je ta nemi waɗanda sun san wayannan limamai da kuma malaman da suka tara suna da nasu wannan clan ɗin a listin su. A wane kaza, to za a baka naka kaza, ka sanar da al'umma cewa an kyautata wa musulmai. Domin ka san a shugabancin musulunci limami da sarki su suke abin nan. Yanzu yayin da aka riƙe su an ba su, yanzu kowa ya zo tambayan su za a ce an kyautata wa musulmai gabaki ɗaya, ko ba haka ba? To bacin kuma musulmai na cikin halin ƙaƙa-ni-ƙayi. Akwai ƙungiyoyin musulunci din wanda za su yi taro zuwa gaban nan, za ka ce na gaya maka kwanan nan za su haɗa duk ƙasashe, a ce aka ce wai Kamaru ƙasan zaman lafiya, ƙasan addini, akan wannan thème ake tafiya. Shin musulmai sun sani? Ba su sani ba. Amma sai ranar da za a yi wannan taro, domin za a samu financement a gurin gwamnati da sauransu ONG, za a samu kuɗaɗe, sai in an samu kuɗin ɗin ba a so kowa ya ji, sai a kira waɗanda ya kamata. Ya kamata a gyara ƙungiyoyin da suke yi da sunan musulunci. Ya kamata su dinga kusantowa zuwa matsowa wajen musulmai, su yi magana, musulmai su san su. Domin da yawa za ka ji ba su san ƙungiyoyin ɗin ba. Za ka ji ƙungiyoyin limaman ƙasa, limaman da ka sani ba su san ƙungiyan ba. To amma za ka ji ƙungiyan shugabannin na musulunci na taimakawa marayu da abin nan, ba za ka gan su ba. Yayin taimakawa marayu akwai familin da suka yi créer cadre suke taimakawa, amma tsantsan marayu da suke nan ba a sani ba. To duk wa'annan yawa Je yayin da kuma telin da aka san gwamnati, ni na sha tafiya zan yi interview da ɗaya daga cikin shugabannin wanda suke da ƙungiyar, yana ce min, a da Hausa ne ko da Fulatanci? Na ce da Hausa ko da Fulatanci za ka yi magana? Ya ce kai, ni yayi ba na jin Fulatanci, Bafulatani ne. Sannan kuma Bahaushen ma na nan wanda na zo, ya ce kai wannan na, ya ce da CRTV ta zo tashar abin nan, ya tsaya ya ce to kun ga abin da muka al'ummar musulmai nan duka suna bayan mu, suka ce a gaya ma ko shugaban ƙasa kaza. To haka suke yi. Tashoshinmu na Canal Hausan da kuke ganin nan da muke bincike na arewa, ya kamata su sa hankali su dinga faɗa wa musulman da suke kallo ga matsaloli, ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki.
wato arewa A to ai Ya'uba Yaya, in ka gane a nan Canal Hausa dama yaƙin mu wayar ma da jama'a kai, duk abin da jama'a ake tauye musu hakkinsu da sauransu duka mu nuna musu. To Ya'uba Yaya, kafin dai mu ci gaba za mu rufe wannan, kai ka ga ya za a yi a gyara wannan matsala musamman na ƙungiyoyin musulmai? Domin ka ga kwanaki akwai ƙungiyar da ta yi taro a nan Grand Mosquée wanda na zo wucewa na halarci wannan taro. Wannan ƙungiyar sun zo ne suna so su haɗa kan musulmai kamar yaƙin da muke so a yi, a haɗa kan musulmai kai ya zamanto ɗaya, duk ƙungiyoyin su zo su haɗu. Amma baki da ƙungiyar ka, ka je ka yi abin da kake ba fa. Amma in magana ta tashi na musulmai, kamar maganar hajji, kamar maganar ganin wata, ƙasa kamar duk muna da matsala. Ka duba azumi da aka yi, an sa waɗansu a cikin ruɗani a ɗaukan azumi. Kalli maganar Makka da ya zo, duk babu ƙungiya ɗaya da za ta fito ta yi magana ta kare hakkin musulmai. Kai wani irin shawara za ka kawo yadda za a yi a gyara?
Na gode, Baba Jika. Shawara da nake so in baya wa ƙungiyoyi, akwai abin da suke ya kamata su sani. Sarakanmu na gargajiya da suke bari a baya ba su san da zamansu ba. Idan babu su ba abin da za su iya tafi, su san da wannan. Kuma duk wani wanda ya ƙungiya na.
Alaikum salam.
Wane ne namu daga ina?
Ina gajiya?
Alhamdulillah, wane ne namu?
Baba Biyunka ne.
Bismillah, muna sauraron ki.
Wallahi na ji daɗin wannan tarihi da kake yi.
Madalla.
Allah ja kwana.
Amin, amin.
Allah ja kwana, a ce Allah ya taimaka, Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Allah ya sa a raka.
Amin ya Rabbi.
Na jinjina makwabcinka sosai sosai, na gode.
Duk suna jin ka, madalla, suna jin ki.
Na ji daɗin tarihin nan sosai sosai. Allah sa mu dace.
Madalla.
Yaushe da safe, na gode.
Madalla, mu ma muna godiya da wannan kira da kika yi. Bismillah.
Na kana ji, Baba Jika, sarakai ya kamata duk wata
Jin daɗi, na gan ku na shiga wani zuciya na kamar farin takarda.
Allah sarki. Madalla, muna godiya.
Na gode, na gode.
Sha ci gaba da yi mana addu'a.
Na?
Sha ci gaba da yi mana addu'a.
Addu'a kan na kan yi muku addu'a, Ubangiji ya ɗora ku kan maƙiyai.
Amin, amin ya Rabbi.
Allah ya sa a raka albarkan
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Kamar da 'yan Makka suka yi nan, Allah ya sa kana cikin su shekara mai
Insha Allah, mu dukan mu a Plateau nan za ku.
Allah ya sa, Allah ya sa mu dace.
Amin ya Rabbi, amin.
Allah ƙara zumunci, Allah ya raka, Allah ya sa mu raka.
Amin.
Na gode.
Madalla, muna godiya.
Baba Jika, ya kamata su sani duk wata ƙungiyar da ta ce za ta tafiyar da akan sunan musulunci, ya kamata ta je gurin sarki inda suka kafa, su je gun sarakai, sarakai ɗin nan idan kaman suna da reshi a Ngaoundéré, su je reshin ɗin ta je gurin Ngaoundéré, sarkin Ngaoundéré, ga yanda tsarin mu yake.
Wato ya cancanta da sarakai
su saka shi wa ciki. Ya kamata sarakai suna ciki, amma mutum ya tashi ni kamar ni in fito in ce ba ina da ƙungiya na matasan musulmai, matasan musulmai duniya, Kamaru, shi in ce in je in kai takardu nan je in aje.
Kana da wani babban
Idan ana so a taimaka wa matasan Kamaru, shi musulmai, shi a ce bo Ya'uba gashi, kana da abin nan, je ka taimaka, shi in ɗauka in danna. Haka ake yi. Ya kamata sarakai su shiga lamarin.
Dole, dole.
Kuma abin nan ɗin don a samu mafita a cikin.
Gaskiya. To za mu dawo kan Ba, wato Ba Kurdo, za mu dawo kanka saboda za mu rufe wannan maudu'i da yake ba ita ba ne a gabanmu. Insha Allah a wokaci, wata wokaci da yake 'yan Makka na can, za mu yi muhawara musamman da 'yan Makkan da suke can. Insha Allah za mu yi plateau ta musamman. Malam Ba, me za ka iya gaya mana game da yanda ka ji dai inda Ya'uba Yaya ya ce da irin shige-shige da yi da binciken da yi cewa akwai wani matsala da gaskiya abin da ya nuna mana da ya tafi damu shine ba a wayar ma da al'umma kai. Shi a ɗauki abu kawai kwatsam a tara ɗan ƙungiyoyi kaɗan wanda minista zai fito kamar da ya ce an riga an yi tsari inda zai zo ya zayyanar. In ya zayyanar musu kuma a cikinsu ba mai ce ma minista abin nan ba ta yi ba, don an riga an yi abin nan ba ta yi ba. To malam Ba, me za ka iya gaya mana? Shin Ƙungiyoyinmu na addinin Musulunci a ƙasar Kamaru, ya za a yi ne a haɗu a dinga magana da baki ɗaya? Mun ga ƙasashe da yawa suna da kwamiti a ko'ina, akwai kwamiti da take na ganin wata, ba irin na Kamaru ba, domin su sun shirya da komai. Akwai ƙungiya na aikin haji a duk wata ƙasa, kalli nan Gabon, ils sont bien organisés, kalli Chadi da sauransu. Me yasa mu a nan muke da matsala? Me ya za a yi a gyara wannan matsala a fita kai ya zamanto sha'anin Musulunci dai an ce al'ummar musulmai ne, mun san muna da mutumin da in yayi magana hakan ne duk musulman Kamaru za su yi wannan abin da ya ce.
Wato Baba Jika, na gode da bani maganan da kai, domin a ɗazun nan shi na hango wato maganan dai wato kamar dai tsakaninka da Yakuba dai ko kuke tattaunawa. Wato shi na ga cewa kamar dai wato ni ma dai rakiya na zo yi, na zo To amma ni dai wato maganan da zan yi game da shi wannan maganan da kai, wato magana ne da wato mai nauyin gaske, amma shi kasance mu duk gabaki ɗaya da sakacinmu a ciki.
kallo.
Mu duk gabaki ɗaya da sakacinmu, domin me yasa? Domin in ka zauna ka duba ka ga sarakunanmu daga nan Kurmi har can arewa, su ma akwai abin da ya kamata su yi, amma sun ja hannu sun zauna shiru. Mabi da sarakan, wato kaman alkalansu da su manyan gari da sauransu, su kansu suna ganin yadda abin yake wucewa, ba su fito sun yi magana ba. Mu na ƙasa da su da muke nan kara zube, ba mu iya jan hankalin manyanmu muna nuna musu cewa ai ga matsalar da muke ciki ba. To alhamdulillah, tun da yake dai Canal Hausa ta wato jikin Baba Jika ta fara wato buɗe fage da wato Allah ya sa kowa dai wato ya saurari wannan émission da kunnen basira, domin mu samu mu yi ma kanmu gyara. Gwamnati ta wani shashi ta nuna cewa ita makauniya ne a wannan abu, bata sani ba. Ta ɗauko wato mutane ta sa kusa da ita waɗanda wato za su wakilce mu. To waɗannan mutanen suna yi tsakaninsu da Allah ne, ko dai suna yin su domin su zalunce mu? Domin ita kanta gwamnati, wato misali ne, Baba Jika, kaman a inda kake nan yanzu a kira ka kaman ko alal misali ko a nan commissariat deuxième ko a gendarmerie, a ce bon, ga ɓarawo nan an kama shi, kai za ka yi enquête a kansa, za ka yi entendre sa, ka yi masa procès-verbal, ka tura magana gaba. Wannan ba sungullanka ba ne, ba ka iya ba, ko ba haka ba? To haka ita kanta gwamnati a sha'anin Musulunci ba ta san komai ba. Mutanen da ta ɗauka da suka san Musulunci da ta sa su kusa da ita, ko ba haka ba ne, su ya kamata wato su nuna mata cewa ga yadda abin yake. Yanzu duba ku ga a cikin ƙungiyoyi na Musulunci waɗanda wato kamar alal misali na ganin wata da sauransu a watan azumi, za ka je ka samu kuma 'yan aikin gwamnatin in su suke kokuwa da maluma, su suka ƙwace wannan filin. Za ka je ka samu ga président nan yana nan tun fil azam shi ne. Duk maganar da za ku yi game da wannan ƙungiyar, kada ku yi maganar wato filin wato shi wannan shugaban. In dai kuka kawo, wato za nuna cewa hasada ne da sauransu. Shi kuma wannan taka rawan gani baya, yana kwance kurum a gidansa. Yawwa, to shi sa a inda muke nan mu 'yan ƙasa ya kamata mu ja hankalin manyanmu, su kuma manyanmu ya kamata wato su yi mana adalci, kada su duba mu, su duba Allah, su san cewa wannan abin da muke ina daga cikin wato ƙa'idodin Musuluncin da Allah ya shar'anta mana. In ka yi imani da Allah, ya ce ka yi sallah, ka yi azumi, kuma ka zo ka fidda zakka, daga nan kuma ka zo ka yi aikin hajji da sauransu. Yawwa, to waɗannan ƙa'idodi guda biyar ya kamata musulmi wato ya riƙe shi ƙamƙam, domin shi ne Musulunci. Yawwa, to ya kamata dai mu yadda ka soma hakan nan, Allah ya sa kai ma dai wato kada kai ƙasa a gwiwa, mu ci gaba dai da tattaunawa, muna jan hankalin wato al'umma gabaki ɗaya. Kuma malamai su kansu ya kamata su dinga huɗuba a masallaci, suna jan hankalin mutane game da abin da yake wuce, domin mu duka wannan matsala ne da ya shafe mu, mu duka. Ya kamata mu duka mu sa hannu a cikin wannan lamari domin wato mu magance ma kanmu matsalolinmu. Yanzu ka zauna ka duba ka ga, wato na san cewa wannan ba maudu'in da muka ɗora kan tebur ba ne, amma gurguje. Su kansu arna kafirai, ko ba haka ba ne, Kiristoci suna da inda suke tafiya aikin hajjinsu, amma ba taɓa jin su ba. Daga cikinsu Yahudawa suna da su ma inda suke tafiya, domin Kaga addinai daban-daban guda uku, Musulunci, Kiristanci, wato da Yahudancin nan, za ka ga cewa tafiyanmu yana wato ya ɗan kusanta, ko ba haka ba ne? Abubuwan da muke aikata su ma suna aikata waɗannan abubuwan. Bambancinmu wato sallah, mu kuma mun kaɗaita Allah, su kuma sun siffanta Allah da siffofi daban-daban. Yawwa, to shine wannan matsalan. Su kansu suna tafiya iya aikin hajjin su, Krista kamar a Rome, waɗansu suna tafiya har can Isra'ila, Yahudawa su kuma suna tafiya Isra'ila, ba taɓa jin su ba. To domin me yasa mu a kullu yaumin mu ake ji, mu ake ji, mu ake ji? Game da maganar da shi Yakuba yi game da tsarin da ita Saudiya take da ta'adin kuɗin da take, ta wani shashi ai ba mu ce, wato ba mu nuna cewa Saudiya bai kamata ta ɗauki ko da ɗan abu saboda taimako ba, ko ba haka ba ne? Ya kamata, amma ƙugawa ana kai wato al'umman musulman duniya ga baki ɗaya bango, wannan ba daidai ba ne. Za ta iya ta ƙuga wannan kuɗin in, ko ba haka ba ne, ta ɗauka ta nan. To yanzu shi ta san wani tsari za ta yi ta taimaka kamar gine-ginen masallatai, gine-ginen wato asibiti da sauransu. Wato abubuwa suna nan daban-daban.
Ba suna turowa ba na yi muku
Yanzu to Baba Jika,
kamar ƙasar Kamaru duk autoroute na ga su
yanzu Baba Jika, alhamdulillah, tun da yake dai wato ka nuna cewa suna turowa, yanzu ka zauna ka duba ka ga tsakanin su da Kiristoci gudunmawar da suke kawowa, wane ne ya fi kawo gudunmawa? In ka tashi kamar daga nan yanzu, misali kamar za ka je, za ka fita Kamaru, ka tashi daga nan za ka je kamar shashin Gabon hakan nan ko Gine, za ka je ka samu a dokan daji akwai mission a can. A gindin mission in ka ga wato inda musulmai suke tsaya, za ka zo ka samu ko taburma aka shimfiɗa, in an yi da yawa masallacin itace, masallacin wato abin nan kwano. Ka lura ka gani. Yawwa, to wannan
Kana ga Vatican ne take turo 'yan missionnaire suke tafiya gini a jeji?
A tsarin da Vatican ta yi, daga ƙaramar mission har zuwa babba tana da ido a kai. Kuma a tsarin da ta yi, yadda ta yi tsari, ko ba haka ba ne, ƙaraman ita take ɗauko kuɗi ta aika sama, tana aika mabi da ƙaraman har da haura can sama. Yanzu can sama in suka ga cewa kuɗin da kuka turo ga abin da kuka samu, wato misali, ƙaramin misali, kamar kun samu jaka 10, yanzu a wannan jaka 10 su za su yi lissafi su ga wani haraji ya kamata, albashi a ba ma shi wannan shugaban. Za a zaro kamar dala 100 a ce kowane wata shi za dinga baka. A cikin dala 100 kuma za a ƙara kamar dala 100, kana taimaka ma makusantanka, kuma kana daɗa gyaran shi abin nan naka da shi, kuma ka ga hanyar da za ka bi wato ka dinga wato sa kuɗi yana shiga wannan aljihun nasu. A yi ƙoƙari a buɗe asibiti, a yi ƙoƙari a buɗe kamar kaza, wato duk wannan saboda wato Vatican ya kasance tana da hanyar samu. Da Saudiya ita kanta za ta bi waɗannan tsari, ko ba ka ba, mu musulmai ba mu wahala ba.
To Kurdo, ni kana faɗan Saudiya, Saudiya, est-ce que Saudiya kan ba za ta kawo taimakon ku in kuma kanku kun yi, kun haɗa kanku kuna neman taimakon ba? Ai a nan kai na watse ne, ba a neman ma taimakon. A nan ne matsala. Ba daman ƙasa ta zo ta taimaka ma ƙasa ba tare da kuna da projet ba. Mu musulmai kan ma bai haɗu ɗaya ba, bare a yi projet ma har a tambayi Saudiya muna so kaza. Wannan raɗin kansu ne yake sa su turo kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma ya cancanta mu dinga projet. Ai ba Saudiya ba ne kaɗai ƙasar da take taimaka musulunci. Akwai su Turkiya da sauransu. Amma mu ba mu da projet, babu projet da za ka ga gashi nan.
To yanzu ina so in yi maka tambaya ɗaya: wace ƙasa ce shugaban wato Kirista a duniya?
Rome.
Wace ƙasa ce shugaban wato Yahudawa a duniya?
Isra'ila.
Wace ƙasa ce shugaban Musulunci a duniya?
Saudiya.
Madalla. Gara tun da yake ka bani wannan amsan yi.
Amma kaga ai Akwai, kaga na kaman Krista, waɗannan dukkan annan duniya inda Krista ne sun yadda akan Rome ita ce capital su da Isra'ila. Amma kaga musulmai ba su yadda ba. Akwai musulman da Saudiya ma ba wani abu ba ne a gunsu.
Wannan kan
Yawwa, akwai musulman da suke ma kushe ma Saudiya fiye da yadda kake tunani. Kaga akwai ƙasashe haka. Kamar mu ɗauki Iran da sauransu.
Wannan maganan da kake yi,
shi don bai haɗu da na Krista ba.
Baba Jika, a maganan da ka yi ba goyon bayan Iran nake ba. Yanzu mu dawo kan maganan shi ɗan uwan da ya yi, da ya ce akwai kwanakin da wato aka yi mace-mace a can Saudiya. Ita Iran in ne ta ce mutanen da suka fi mutuwa a can Saudiya mutanenta ne.
Don su suka dinga ture-ture.
Saurare ni.
Don 'yan suka dinga ture-ture.
A kace da ba su a tafiya. Kai kace ba su a tafiya. Yanzu bacin su suka fi mutuwa a can, su suka ce a biya su albashi, kuma su suka ce a yi tsari ya kasance a gwamnatin Saudiya da su kansu 'yan Iran in, ko ba haka ba ne? Yanzu shi maganan da na so in yi, ko ba haka ba ne, ka ni aini ka tafiyar da ni ta wani ɓangare daban. Domin me yasa? Domin wato tambayan da kai, ko ba haka ba ne, da ni ne ma tambaya cewa ba tsakanin wato ƙasashe daban-daban, Saudiya ita ce shugaban ƙasar musulunci. Yanzu ɗauki misali, kaga cewa ba yanzu in kaman kai aka sa ka a sukulu, ko ba haka ba ne, aka ɗauke ka aka kai ka kaman ko Faransa ko wani ƙasa daban, a can in an ga cewa ka ilmantu, za a iya amfani da wannan ilimin naka, za su ɗauke ka aiki. Saudiya nawa suke ɗauka ka je kai karatu a Saudiya ka dawo abin nan, ka dawo kana kashe wando, tsakani dai da Allah?
Ba waɗanda suka ɗauka can suke aiki.
Abin wato maganan da nake maka, ban ce ba waɗanda suka ɗauka ba. Nawa ne suka tafi? A 10 da suka tafi, waɗanda ake samu, ko ba ka ba, Saudiya ta ɗauka ta taimaka musu, ko ba ka ba ne? Ƙalilan ne daga ciki, ko ba ka ba ne? Ƙalilan ne daga ciki. Ya kamata a tsarin da Saudiya za ta yi, ni a nawa tunani, ko ba haka ba ne, mai yiwuwa ne wannan tunanin a cikin kuskure ne, amma mu yi koyi da Yahudu da Nasara, in dai abin ya kasance ba zai taimaki musulunci, ko ba haka ba ne, ba zai cutar da musulunci ba. Wato a kulli yaumi in zan yi magana shi kana nema ka yanke mini hanzari. Domin me yasa? Domin zaka je ka duba ka ga cewa ba mafi yawancin waɗanda suke karatu a Saudiya, in an zubo mana sunan, zaka je ka samu cewa suna da ilimin musulunci, sun san musulunci da dama, amma saboda wato an bar su a cikin talauci, yau ko da ce abin da rabon gado aka kira su su yi, sauransu suke magana. In ya kamata su yi magana tsakani da Allah game da musulunci, za ku ga wato mafi yawancin ba sauransu suke kaɗan daga ciki.
Waɗanda suka yi karatu a Saudi.
Waɗanda suka je suka yi karatu ai su ne malaman iyaye. Domin me kake tafiya ka karanta a Saudiya? Ai ba wai ilimin rayuwar duniya kake abin nan ba.
Malaman da muke da shi a nan fa duk Misira suka je, ba Saudiya ba.
Akwai da yawa da suka je Saudiya, kai dai baka sani ba.
'Yan Saudiyan ba su da yawa.
Ban ji ba.
Jami'an da fi 'yan Saudiya ba su da yawa a garin nan. Waɗanda suka yi karatu a Saudiya.
To yanzu waɗanda suka
Amma duk rabin nan a Misira suka je.
To mu cire fannin Misira, ko ba ka bane? Maganan Saudiya nake ma, ƙasar da take shugaban musulunci, ko ba haka bane, da ya kamata ta taimaka ta tallafa. In ka gama karatu ya kamata a samo maka aiki, ya kasance dai kana dan samun albashinka, kana kula da iyalanka. Suna nan da yawan da suka da daga Saudiya. Yanzu tun da yake kana nema ka sa wato tsakanin Saudiya da Misira, mu cire yan Misira yi a yan Saudiya yanzu samu mana a 10 waɗanda aka bi nan. To ai karatun da ma ake tafiya a yi a Saudiya ba da kyau samu, ko ba ka bane, yadda sauran ƙasashen in suke suna iya kafa muku waɗannan abubuwa, yadda Turki ta zo take yi kenan a nan Kamaru, a kafa muku a nan, a buɗe muku jami'a, ko ba ka bane, daga ƙasa har zuwa wato ƙarashe, a buɗe muku asibiti, a nuna muku hanyoyi daban na neman ilimi da wato ba mashe Saudiya ta tallafa muku ba, da kanku, ko ba ka bane, za ku magance abubuwa. Ba haka Rom take ba? A nan Mission Catholic, nan zangon Hausawa, nan zangon Musulmai, ko ba haka bane, babu asibiti na Saudiya mun da muke nan Musulmai, amma akwai asibiti daban-daban na Kristoci, ko ba haka bane? Kuma yana shigar musu da kuɗi, ko ba haka bane? To mu ma don me yasa ba za mu iya mu kafa wannan asibitin da sunan musulunci da wato za mu dinga taimaka ma kanmu? Ba shi Saudiya ta taimaka mana ba, amma ta nuna mana aka abin nan. Akwai wani karin maganar su Shinuwan da suke ce ba da ka dinga ba ma yaro kuɗi kullum, ya kamata ka koya masa fatsa. Yayin da in ya iya fatsa da kansa, ko ba ka bane, shi da kansa zai iya yi je ya fatsa ya samo kifin da wato zai iya sayar da bashi kuɗi, ko ba haka bane? Abin da ya kamata kenan a yi mana. To shine mu muke magana, albarkacinka, albarkacin shi dejin wato ku ne dai za ku yanzu garan da kace complex, menene ma'anar complex? Me ake nufi da complex?
Akwai komai a ciki. Akwai makaranta, akwai masallaci, akwai wajen wasanni.
Akwai asibiti?
Akwai.
Ta wani shashi?
Gobe ka zo zan nuna ma inda aka soma fondation na asibiti.
A'a, akwai asibiti ne ko o'o? Akwai asibiti ne ko ne babu?
Ba a daban da kake so mu yi nan.
Débat ne da ba mu sa ta table ba, insha Allah.
To, babu laifi.
Za mu ɗauki lokaci da za mu yi.
To, babu laifi.
Saboda ka san ni ban su cika son débat kan aƙida ba.
Haka ne, ba kan aƙida muke ba.
Yawwa, in kana so mu yi débat aƙida, ka gaya min, shan kira ɗan Saudiya wanda yake da
Wannan ba maganar aƙida ba ne.
Ba, mun san juna.
A'a, ba maganar aƙida ba ne.
No, no, mun san juna.
Kaga ka tafiyar da maganar wani abu daban.
Magana aƙida sai ka gaya min.
To yanzu maganar wa kake so mu yi?
Lokacin kana so mu yi magana aƙida, maganar Saudiya da
Maganar musulmai muke ma gabaki ɗaya. Yanzu mu ɗauki misali ba.
Sai mu kawo ɗan Saudiya wanda yake da aƙidan su.
Na ɗauki ma misali da Turki, na ɗauki ma misali da Iraq, na ɗauki ma misali da Iran, na ɗauki ma misali da Pakistan. Musulmai gabaki ɗaya ne magana. Ai ba wai na nuna cewa abin nan ba.
Daga complex har zuwa arewa, ni na san akwai masallatai da makarantu da Saudiya ta yi a ƙauye-ƙauyen nan.
Masallatai da makarantu da kuma asibiti.
kuma na ga Camp guda na su réfugiés in ka je Da sauransu.
Da kuma asibiti. Da kuma asibiti.
Bari mana yi magana. Wato kana so ka nuna Saudiya ba ta yi, kuma ni na san suna Daidai gwargwado.
ɗan yi. A'a, ban ce ba ta yi ba.
Don ka tashi tun daga nan zuwa arewa, ni na san makarantu da asibiti da Saudiya ne ta yi. Wanda réfugiés, a camp de réfugiés ya fi nawa da asibiti ta yi, da Saudiya ta yi. Shi ne na ce ma kar mu shiga wannan fanni. Saboda
abin da Turkiya take taimaka ma duniya gabaki ɗaya har nan Kamaru ya fi wanda ita Saudiya take. Ita kanta Turki, ko ba haka ba ne? Ita kanta Turki. Wato in ka duba gwamnatin Turki, suna daga cikin malaman sunna, malaman Izala. Abin da kai ka taka rawan gani dole ne a yaba maka, ko ba haka ba ne? Abin da ni nake so, sha'anin aƙida da sauransu, mu yi magana tsakani da Allah, magana akan gaskiya.
Salamu alaikum. Ai wato wannan wata débat ka kawo wanda na so mu samu lokaci.
To babu laifi.
Saboda débat da ka kawo nan, kai watakila kai ba zai Saudiya ba ta yi ba, ni kuma na san Saudiya sun yi abubuwa da
yawa. To yanzu yaushe kake so kowa ya zo da dalilansa, ya zo da hujjoji?
Ba sai mun samu lokaci ba za a yi wannan. Ka gani? Wato irin débat Facebook da su WhatsApp.
Na baka lokaci kai tsari. Na baka lokaci kai tsari. Zan zo kuma da wato abubuwa da wato za mu haskaka ma mutane.
Saboda na san ka a WhatsApp, na san aƙidan da kake karewa.
Ba kan
shi sa ba za mu jitu ba. Ai, mun san juna. To jama'a masu sauraro, muna fata kuna gamsuwa. Salamu alaikum. Wane ne namu? Yi magana da ƙarfi, ba mu jinka. Salamu alaikum. Wallahi ba mu jinka da kyau. Muna fatan ɗan uwa za ka sake kira saboda kana magana ba mu jinka. Domin Yakuba Yaya kusa abokin aikina ne, shi ma yana kawo muku shirye-shirye irin wanda Canal Hausa ta tanada muku. Kuma muna fatan kuna gamsuwa da duk wata irin shiri da muke kawo muku a nan Canal Hausa. Kuma mun yi muku alkawari za mu sake tanadin kawo muku shirye-shirye iri-iri wanda a gaskiya a Canal Hausa muna so mu kawo gudunmawarmu mu da ku duka saboda mu gyara kanmu da kanmu. A yau kafin dai mu ci gaba da wannan shiri, zan so kafin Tennikin ya shirya zai sako mana fefe da za mu ɗan shakata da shi kafin mu dawo mu ci gaba da wannan shiri namu.
Gini Production.
Surbajo, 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 warule, surbajo.
Ye surbajo, ye surbajo, ye surbajo, warule, surbajo.
Mi laati giɗo surbajo, to makko mi laatike hooreejo. Min laati giɗo surbajo, jedduɗo am wurto hujjo. Kalle am e surbajo, mi yawti semme bebejo. Tokkan dillen surbajo, to maɗa mi laatoto dottijo.
Sorbaajo, ɓiɓɓe rewɓe acce am, ngam miɗo woodi sorbaajo. Ko ɗume gulɗum ko nawɗum, mi wawta accugo sorbaajo. Ta haali min won giɗo ma, to worɓe mi laatike hooreejo. Yidde nde kemmi to sorbaajo, to mi acci sam mi wala riba. Yidde nde jimmi sorbaajo, acci mi yiyata haa mi nanta. Miilooɓe teetugo sorbaajo, accu mi wi'a on on mbawta. Hakkunde am e sorbaajo, goɗɗo fotay heɓa ɗon naata. A goɗɗo jikku sorbaajo, kala ko ɓe kaali ta noota. Mi ɓangete ay a nani na.
Mi jaddata ma e amana.
Tan wuro moɗon miɗo anna.
Min ma wuro moɗon miɗo anna.
Tummude cobbal kokka am.
Waddi ɓiraɗam koka am.
Mi yetti daada ɓikkoy am.
Mi yetti baaba ɓikkoy am.
Daga alkawari e amana.
Ayya sorbaajo am. Ayya sorbaajo am. Ah, sorbaajo am.
Ayya sorbaajo am.
Abdul Jazz on the mix.
Sarauniya TV, tashar al'umma.
To jama'a masu sauraro, muna fatan kuna gamsuwa da wannan shiri da muke kawo muku a wannan rana, kuma muna fatan kuma za ku iya kira don ku kawo naku gudunmawan. Za mu shiga cikin maudu'inmu na yau da muka ɗauko a wannan rana. Insha Allah za mu mayar da hankali ne ta musamman akan rayuwar matasa. A gaskiya rayuwar matasa ya taɓarɓare, abin ya lalace, matasa sun shiga ɗauke-ɗauke, shaye-shaye, da ba 'yan matan babu samarin, abin da ya lalace, abin kuma na so ya fi mu ƙarfi. Shin ya za mu yi mu samu mafita? Kuma a gidaddajinku za ku iya kira don ku kawo mana naku gudunmawan inda al'umma za ta yi ta sha kan wannan matsala, wannan annoba da ya sauko mana, musamman fannin buguwa da sauransu. Insha Allah za mu ji dai daga bakin waɗannan baƙi da muke da shi a wannan zaure akan maganar matasa. Malami, sai mun sake dawowa.
To, Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. To malami, a maudu'inmu na yau za mu mayar da hankali ne musamman akan fannin rayuwar matasa. A gaskiya matasa na ɗauke da matsaloluka da yawa wanda mun ga kamar tarbiyyan ya lalace. Matasan yanda mu aka ba mu tarbiyyan da yanda muke tafiyar da rayuwa ba haka muke ganin matasanmu na yanzu suke yi ba. A gaskiya abin da ba a magana, ba fannin samari, ba fannin 'yan matan, abin da yana so ya lalace mana gaba ɗaya. Shin me za ka iya gaya mana game da rayuwar matasa musamman a ƙasar Kamaru, musamman a birnin Yaoundé?
To, alhamdulillahi, Baba Jika, wannan maudu'in da ka ɗora a kan tebur, wannan maudu'i ne mai nauyin gaske. Amma shi na duba na ga cewa wannan maudu'in in wato an tsayar da shi akan matasa, alhali ba su kaɗai ba ne matsala. Domin matsalan da kake gani, wato ni ina ɗaukan matsala daga sama. Za ka ga cewa su sarakan namu su ma kansu suna da matsaloli daban-daban. Za ka ga abin da muke tuntuɓan matasa, in ka je jikinsu za ka je kai karo da wannan abin. Yawwa, yanzu in ka gangaro ƙasa, mu kanmu iyaye, domin a matsayin iyaye muke, abin da muke tuntuɓan matasa za ka zo kai karo da wannan a jikinmu, ko ba haka ba ne? Yanzu in muka zo kuma muka gangaro ƙasa, za ka zo ka ga cewa matasa su ma koyi suke da mu. Domin me yasa? Domin ka ga mu da muke kan sama, abin da ya kamata mu yi, ko ba haka ba ne? Mun sake hannu, mun bar wato kowa wato gashin kansa yake ci. Ka duba ka ga cewa a tafiyan da ake, sarakuna suna shaye-shaye, waɗansu malaman kafin su hau kan mambari suna shaye-shaye. Ka ga babban matsala, malami da shaye-shaye, limami ya hau kan mambari da shaye-shaye.
Kai kake faɗa wannan magana.
Yadda kake ji, yadda kake ji, ka je Ƙofar Sarki za ka ji abubuwan da muke tuntuɓa, su tsiraici da su. Dakata Baba Jika, saurare ni, saurare ni.
Yanzu limami da baya shaye-shaye zai je zai ɗauki wato tsiraicinsa ya tura mutane? Baka samu labari ba ne?
A, ban da labari.
Ko? To babu laifi. Tsiraicinsa ya tura mutane. Baka da labari?
A, ban da labari.
Wanda yake cikin hankalinsa kam bai zai aikata wannan ba. Ko ba haka ba ne? To shi sa nake gaya muku cewa ruwan dare ne, wato gama gari.
Wato,
sarakanmu ya kamata su tashi su tsaya. Malamai su tashi su tsaya. A kowane Juma'a ya kasance babu babu a masallatai. Ko ba haka ba ne? Ko masallaci ɗaya kasance wato ana huɗuba game da sha'anin shaye-shayen nan. Yanzu mu iyaye ya kamata mu tashi mu yi tsayuwan daka. Saboda me yasa? Saboda wannan masifan da ya shigo mana, ko ba haka ba ne, yana nema wato ya lalata mana al'umma. Na farko akwai talabijin, na biyu akwai telefon. Da wato in ka zauna ka duba ka ga cewa maimakon ya kawo mana gyara a kashi 10, ko ba haka ba ne, wato ya lalata mana al'umma. Za ka ga a makarantu yara in sun je, za su je da ɗan ƙwayansu a aljihu, ko makarantar Muhammadiyya ko na Nasara, ko ba haka ba ne? To saboda haka ya kamata wato mu tsaya, mu yi tsayuwan daka, mu nuna cewa tarbiyyar da aka ba mu tun fil azal nan, in muka dawo da shi, babu bambanci, babu ƙyashi, babu munafinci a tsakaninmu mu ya mu. Ɗan wane, in ɗan ɗan uwanka ne, ya kasance ya san cewa kai ɗan uwan baban shi ne. In wa kake a gurin babansa, dole ne kira ka baba babba, ko ba haka ba ne? In ƙani kake a gurin babansa, dole ya kira ka baba ƙarami. Kuma hukuncin da za ka yi a kan ɗanka, ko ba haka ba ne? Hukuncin da za ka yi a kan ɗanka, min hukunci za ka yi a kansa. Amma yanzu sai ka duba ka ga cewa ɗa, maimakon kan da ka haifi ɗa, yanzu ɗa shi ya haife ka. Shi zai zo ya gaya ma, "Baba, ai ga abin da ya faru, kawuna ya yi min kaza," ya tasa ka a gaba, ka je tashin hankali da kawunka. Amma kai kuma ba za ka iya ka tasa shi a gaba, "Je ka ɗibo mini ruwa, je ka yi mini kaza, je ka yi mini kaza" ba. To kun ga ta inda muka samu matsala kenan. Yanzu haka yara suna barin zango, suna ɗaukan wato ɗakuna, wato a shashi daban-daban. A ɗakunan in ba wai suna tafiya wato kwana, saboda wato in suka kwana da safe su tashi, ka gane, su je su nemi abin da za su ci, yawwa, abin da za su taimaka ma iyayensu, da daddare su zo su kwanta ba. A'a, masha'a kurum ake, ana shaye-shaye, ana buguwa, ana dai wato lalata rayuwa. To kaga wannan babban masifa ne da ya shigo mana.
Wannan ka gaya mana wani sabuwa kuma. Wato in mun saurare ka dai, sukan tafi su ɗauki ɗaki wanda sukan ɗauki 'yan mata a je ana su shisha da sauransu, ka je buguwa da sauransu.
Ba abin da ba a yi a can, ba abin da ba a yi, a je a ɗauki 'yan mata. Kaga wato ni ba abin da ma wato yake daɗa wato daɗa tayar min da hankali cewa za ka ga cewa yanzu abin ruwan dare yadda na faɗa. Za ka je ka samu ma manya ma da ya kamata su yi ma yara faɗa suna tafiya su je su yi abubuwan da bai kamata a ɗakunan yara ba. Yawwa, mata ma za ku je ku samu wato ƙananan da manyan duk suna tafiya wato shedanci. Za ka ga yaro ya zo da wato babban abu gida kamar telefon hakan nan, wato ka san ɗanka baya juya dala ya zama dala 2, amma ka gan shi da babban abu, ba za ka tambaye shi a ina ya samo ba, ko ba haka ba ne? Kai ma har kana roƙon shi, "Wane, da za ka bani telefon kan nan, ni ba ni da telefon," ga zance ga magana. Kaga haka ba daidai ba ne.
To, Bala Audu, ai ka ja hankalinmu kuma a gaskiya inda nake nan jikina ya ɗan taɓu kaɗan, saboda ka nuna mana, salamu alaikum. Saboda ka nuna mana sarakan ma akwai 'yan abin nan a cikinsu, haka kuma malamai, don ka nuna mana ma har limamai in za su hau mambari sukan ɗan taɓa. Shin wannan kai ka faɗa fa, mu ba mu da Shin, to, ai al'ummar ta lalace in ka lura.
Haka ne, haka ne.
Saboda ya za a gyara? Saboda ka san masu kawo gyaran ne dama limamai.
Da malamai da kuma sarakai duka ka ce sun tabu suka.
Baba Jika, yanda ka ce ni na gaya muku, amma in dai kuka yi bincike, Za ku je ku samu, domin ku 'yan jarida ne.
bincike, insha Allah. Insha Allah.
Amma na san kuma magana da kuke yin nan saboda siyasa ne, domin wato kada ku samu matsala da domin kun fi ni sanin wannan abin da nake kan faɗa. Saboda me yasa? Saboda wato ba mu duka 'yan zango ne. Kuma shi abin da yake faruwan nan, ko ba haka ba ne, mu duka muna ji, ba wai abu ba ne da aka yi shi a ɓoye, abu ne da aka yi shi wato a bayyane. To yau alal misali, waɗanda za su hau kan mimbari su yi mana wa'azi, su jawo hankalinmu, in ya kasance su suke waɗannan abubuwa, kaga ai lamari ya lalace.
To ka san a ƙasa wanda ake bin dokan musulunci, Bala Audu, ni na san irin abubuwa haka in ya auku, su sarakan addini, kamar sarakanmu na addini, su suke ɗaukan mataki. To daga ciki ma ka nuna mana cewa sarakan ma akwai matsala, wato aikin nasu yakan zo iri ɗaya. To shin yanzu wa zai iya kawo gyara a irin matsala haka? Domin yanzu ba maganar matasa ba ne, don mun ɗauko maudu'inmu akan matasa, sai muka taro kuma ba matsalan ma ba matasan ba ne.
Shi sa na ce
iyaye da malaman da kuma
shi sa na ce ruwan dare ne gama gari ga baki ɗaya. Yanzu za ka ga cewa daga cikin sarakai, ko ba haka ba ne, hanje da nisa, ko ba haka ba ne, wani sa'in za ka ga waɗansu daga cikin sarakan, in ka hango su haka nan, za ka ga cewa kamar jiri ne yake damunsu, suna tafiya, ka gane ba, suna tangaɗi da sauransu. Waɗansu daga cikin wato manya waɗanda suka manyanta, za ka ga abin da ba su yi a ƙuruciya ba, amma yanzu da girmansu shi suke, suna tafiya har suna faɗuwa gololo, har suna faɗuwa gololo. Kai, akwai wani dattijo a nan da ya faɗi a gololo, ka gane ba, Maggi aka ɗauko aka barbaɗa masa baki ya tashi. To wannan in ban da masifa, menene wannan? Tsakani ne da Allah dai. To yanzu kai, a dawo kan wato waɗanda ya kamata, waɗanda muke ɗauka jagora, waɗanda mun san cewa ba duk abubuwan da za mu yi wato su ne mafaka, ko ba haka ba ne? Domin duk abin da za mu yi shi mun haɗa da roƙon Allah. Kuma malamai aka ce su ne magada annabawa. Malamai kuma su za su nuna mana wato abin da ya kamata mu yi. Domin mu a matsayinmu, ko ba haka ba ne, na almajirai ko kuma jahilai, malami ko kare ya nuna maka cewa ka yanka shi ka ci, ko ba haka ba ne, a matsayinsa na malami, domin shi ya gaya ma, za ka iya ka yanka ka ci, domin za ka ɗauka halak ne, za ka ɗauka halak ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, to yanzu in ya kasance waɗannan abubuwan su ma ana samu daga jikinsu, ko ba haka ba ne, ka ga cewa abu da matsala. To wannan abu ne da ya kamata mu tashi mu tsaya, muna yanda ka ɗora wannan maudu'i a kan tebur, ya kasance dai muna maimaitawa a kulli yaumi, kuma ya kasance malaman su kansu na kirki su dinga tsayuwa akan mimbari suna magana, sarakai na kirki, ko ba haka ba ne, in waɗannan abubuwan ya faru su dinga ɗaukan wato munanan matakai da wato za su nuna mutane cewa abin da aka yi nan ba daidai ba ne. Wannan abubuwan da muke nan bai kama da mu musulmai ba. Wannan tarbiyya ne na jahilai kuma na kafiran wato abin nan.
Addinin musulunci.
Addinin musulunci ba ta yadda da wannan ba. Ba ta yadda da wannan ba.
Bala Audu, kamar da na gaya ma ne, wannan gaskiya ni jikina ya mutu gaskiya. Saboda yanda ka faɗan nan, kuma a ce limamai ne suka dawo suna aikata waɗansu aiki na alfasha wanda bai cancanta ba, bayan su muke ɗaukan misali a kansu, kuma yau su suka dawo, ba mu ce duka ba fa jama'a, daga cikinsu.
Kaɗan daga
cikinsu, kaɗan daga cikinsu, da kuma sarakan, kamar da kace akwai sarakan da kake ganin su suna ɗan tangaɗi kamar bacci kuma.
Haka ne.
To kaga akwai matsala, saboda mu da mun zo ne mu yi maudu'i akan matasa saboda mu gane menene matsala, ya za a yi a shawo kan wannan matsala, tunda matasa sun daina, sun soma fita zango, su je su ɗauki ɗaki ta musamman, kuma an gaya mana ba ma samarin ba, har da 'yan mata.
Har da 'yan mata.
Sun soma tafiya yanzu suna ɗaukar ɗakin su, inda muka san yadda wayancan karuwan suke yi. Ai kaga abu ya ɓaci.
Baba Jika, daga cikin magana da nake so in ƙara maka, ka zauna ka duba ka ga cewa ba yanzu han ɗauki ma misali, kaman yanzu gashi ba muna Grande Mosquée ba, ka tashi daga Grande Mosquée ka gangara zuwa masallacin tsakiya kana kallon ƙasa, za ka ga kafin ka isa masallacin tsakiya za ka ga shi leda wiskin ledan nan ya fi 10 a hanya.
Wallahi yana ban mamaki. Gaskiya ne wannan.
Anna Arne da kyar zai riƙe ma wannan abu ya shigo abin nan zangon Hausawa, domin ya san cewa bai je daidai da al'adarmu ba, bai je daidai da wato ƙa'idodin musuluncinmu ba. Ya san in ya shigo da shi hatsari ne. Namu daga ciki akwai wanda na zo, ka gane ba, zan fita za ni abin nan, zan je shashin Aurore nan. A nan kasuwan kifin nan akwai wani shi ɗan arewan da yake sayar da kaya har da shi giyan leda. Wannan ya sayi giyan leda ya yaga hakan nan. Shi ga ni nan, muka yi ido biyu da shi. Yana kallo na, ina kallon sa, in ga ya bawan Allah nan zai da shi. A zuciyansa wannan zaton da ne kenan, shi ya duba ya ga cewa ba in ya yar na riga na gansa, ya yi asaran kuɗinsa, ya matse so ɗaya. Yadda arne a hankali hankali yake sha, amma shi ya matse so ɗaya ya buga shi a ƙasa, ya ɓata fiskansa, ya juya baya ya tafi abin shi. Har gobe kuma da wannan Eh, na ce maka, to kaga saboda abubuwa hakan nan, ko ba haka ba ne, abubuwan da muke gani hakan nan, yanzu ka duba ka ga makancewa muka yi mu da sarakanmu da limamanmu.
nake ganin sa. Kuma babba ne a wannan.
Ka je ka duba ka ga a kowane kusurwan zango za ka je ka samu 'yan arewa nan sun kafa tankinsu, suna su bili-bili a sha, ana rawa da sauransu. 'Ya'yanmu suna tafiya sayar da abubuwa. Kalli Antan Konkanan nan, kalli nan Aurore nan. Duba ka gani, makancewa muka yi menene? Mu nuna musu su shugabanmu da suke aiki a gwamnati kam ba za su iya su kafa musu haraji mai nauyi da wato gurin biya. Gurin biya zai yi musu nauyi, wato su da kansu su watse. Domin aka zo aka ce za a tashe su haka, zai kawo yaƙi cewa kaza kaza. Amma yanzu sha ɗora musu haraji mai nauyi, ko ba haka ba ne? Yanzu in harajin ya musu yawa, su da kansu za su gudu. Yanzu duba ka ga cewa ba in kana shigowa yadda ka san cewa musulunci na ƙarfi yanzu a birnin Yawunde nan. In kana shigowa daga Aurore, za ka ga cewa an shimfiɗa taburma. Su bar da suke nan suna kan rufuwa, ko ba haka ba ne, ta dukan kusurwa. To amma kuma kafin ka iso waɗannan masallatan, za ka zo ka samu cewa ga mutane nan ana sallah a nan, amma suna damun masallata. To wannan abu bai kamata ba. Kuma 'ya'yanmu ƙanana za ka ga mangariba suna sayar ko da ƙosai ko da makala ko da kunu hakan nan. To kuma waɗannan da suke sha, su 'yan arewan nan, za ka ga a gurin shan su in suna sha kuma suna kokuwa a su ya su. In suka gama kokuwa, ka ga wannan ya rungumi wannan, wannan ya rungumi wannan, suna tafiya.
Gaskiya. Ana kata-kata kan. To jama'a masu sauraro, muna wannan shiri ne akan tarbiyya, musamman ta matasa da ya taɓarɓare. A gaskiya abun ya fi mu ƙarfi. Ya cancanta kuma ku kira don ku kawo naku gudunmawa, ya za mu yi mu gyara wannan matsala. Kun ji dai abin da shi Bala Audu ya ce. A gaskiya akwai sakaci. Yana jan hankalin kuma waɗanda suke aiki a gwamnati, musamman za su iya kawo gyara a irin abu haka. Domin ya cancanta mu gyara anguwanmu. Mun san dai akwai lokacin da aka yi yaƙi anguwan nan, wanda da anguwan nan akwai bar, akwai inkane. Inkane wato inda karuwoyi suke kafuwa da ɗakunansu da sauransu. Mun san da duk wani arne ma in zai taso shi ya ce ya zo Briqueterie. Shi ya zo Briqueterie, a nan ake waɗannan shaiɗancin da sauransu. To an yi ƙoƙarin an yaƙi wannan. To yanzu kuma na buguwa ne ya zo mana. Buguwan kuma ta kwashi, jirgin buguwan ya kwashi mana da 'ya'ya da jikoki da matasan. Yau Bala Audu ya nuna mana ga sarakai da kuma limaman ma wasu suna ciki. To ya cancanta a gyara. Saboda a gaskiya a Bala Audu maganan ka na nan gaskiya, saboda na yarda da abu ɗaya. Saboda akwai tsofaffinmu da yawa yanzu hakan nan an ruɗe su da waɗannan abubuwa na buguwan, wai shine zai ba su ƙarfi, shine zai yi musu kaza, shine zai musu. Ta nan kuma ake kai ku, ku dattaban. A ce muku wai maganin na sa ƙarfi ne, wallahi kasalan nan ba za ka ji ba. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wane ne namu daga ina?
Bili ne, Baba Jika.
Bismillah, Monsieur Bili, kana jin dai muhawarar da muke
yi? Wallahi ina sauraron aikin da ake nan. Maganar da bayi, ai bawon giya, ledan giya, in ka zagaye, ina ganin anguwan arna ma ba samu ledan giya kamar da ake samu a zango. Kuma mashayan giyan da suke, ni matsalar ana magana su Dutse su wani, wallahi masu shan giyan ledan nan da wani giya, giya normal ba zai kwalban nan da suke cikin zango na kai shi da Allah ya kai gyara kawai. Ba wani wanda wani Da yake magana wani sarakai, wani wane ne da yake faɗan nan, ba wani irin gyara face manyan da kake faɗa na aikin gwamnati su ne suke saka waɗannan irin abin. To wa zai kawo gyara kan banda mu roki Allah kawai, in an yi sallah a masallaci a ɗaga mana ba Allah ya gyara mana anguwa.
Monsieur Bibi, kana jin mu?
Ina jin ku.
To, ka san Bala Audu ya nuna mana cewa daga cikin sarakan ma da za su kawo gyaran akwai ɗan buguwan. Daga cikin kuma malaman mu, limaman ma akwai waɗanda suke taɓa. To shin ta ina za mu samu gyaran? A nan ne
kawai. To ai shi sa na ce a ƙetare wannan. In aka bi ta nan kara ne za a bi da kaza. Ka gani ko? To kar a shiga wannan abu, kai ma Allah kuka kawai.
Addu'a kenan.
Izinin yawa shi ne kawai zai kama ne ka. Ka shiga bincike.
Gaskiya.
Ko akwai abin da mu ba za mu iya mu faɗa ba, ko ka gani ba za ka iya ka faɗa ba. Ba ke in ka tona ma wani asiri, kai ma naka zai, Allah zai tona maka asiri. Ka gani, sai ka gani ka zauna shiru kawai, ka bari wannan ya zauna tsakanin ka, ka haɗiye a cikin ka. To, a ci gaba da aiki, mun gode da yawa.
Madalla, muna yi maka godiya, muna fatan za ka sake dawo. Bala Audu, kafin dawo gunka za mu koma kan Yakuba Yaya saboda
Wato, akwai abin da na son ɗan soka ne, ɗan guntu ne, wato saboda dai kafin dai a zo kan Yakuba, maganan da kai na sha'anin wato yadda mata suke kama wato ɗakunan haya a da, da suke wato fasikanci da sauransu. Mun yaƙi waɗannan kafiran yin, amma yanzu kuma namu kuma sun buɗe. Namu sun buɗe wannan, kuma ga ƙofofi nan daban-daban. To amma kana so gobe, tun da yake dai kai kana ce dai waɗansu abubuwan yana kubuce ma, za mu iya dai mu je mu nuna ma gidajen da dai aka ɗan kakkama.
Bi izinillah, ya cancanta iyaye su buɗe kunne saboda abin ya shafe mu mu duka. Domin matsalan da muke hira a kai a yau, muhawarar mu na yau, gaskiya ta shafe mu mu duka. In ba 'yarka ba, 'yar ɗan uwanka. In ba 'yar ɗan uwanka ba, ƙanwanka. In ba ƙanwanka, abin da ta shafe mu.
Haka ne.
Ya za mu yi mu gyara? Muna sauraron ku, ku kawo naku gudunmawa. To, Yakuba Yaya, za mu dawo kanka saboda a gaskiya ka wakilce mu kamar da na ce a garin Ngaoundéré, inda ka kai ziyara kuma ka je ka ga irin abubuwan da yake wucewa a garin Ngaoundéré. Shin Yakuba Yaya, kana ga wannan hira da muka yi na, ka ji dai abin da shi Bala Audu ya ce, ya nuna mana cewa a gaskiya abin ya lalace. Matasan yanzu sun shiga yaƙin da muka yi da arna suka bar mana gidajenmu, aka yi haya, da su ɗauki haya suna fasikanci, ana iskanci, ana buguwa. To yanzu mu ne ma yaranmu su suke tafiya su yi haka da 'yan matan. 'Yan mata sukan tafi su ɗauki ɗaki haka ba samari suna masha'ansu yanda suka ga dama. Yakuba Yaya, ka je garin Ngaoundéré kuma ka hira da waɗansu matasa a garin Ngaoundéré. Me za ka iya gaya mana rayuwar matasa ta musamman ta sashin arewa, musamman garin Ngaoundéré?
To, Baba Jika, gaskiya da na ɓata.
An barka ka ɗan ɗauki lokaci.
Na ɓata. Ba maganan ɗauko lokaci ba, domin maudu'in da muka ɗauko shi yanzu muka dawo kan maudu'in a kan matasa. Na ga abubuwa da yawa suna damun matasa. Ko da yake Bala ya ɗago ne, ya yi sauri ne ya iso wannan filin ɗin. To ni a ganina abin da nake so in faɗa a nan, matasa suna da bambanci. Suna da bambanci. Parce que yanda na yi yawo na gani, zan soma maka tun daga Najeriya, inda na je nake tafiya wani sa'i, na ga bambancin matasan da yawa. Na zo Ngaoundéré na ga bambanci, akwai Marwa, Garwa, duk na je, na zauna da su kuma na ɗan kwana biyu. Monsieur Ba ya ɗauko akan irin abubuwa da suke faruwa, yara su ɗauki ɗakuna. To ba mu isa can ba tukunna. Abin da nake ganin bambancin matasa, akwai inda misali zan ɗauka nan Ngaoundéré da na je, na ga matasa sun haɗa kai suka ɗauki, suka yi bincike, suna mutum ba ma da yawa ba, mutum ɗaya ne shi ya shiga ya ɗauko matasa na unguwan nan, waye suke da diplôme kaza, suke da diplôme kaza, shi ya haɗa su, ya ce ku zo, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga abin da za ku biya, za a koya muku yadda za ku yi réussite na gaba, shahada, concours da za su yi ko kuma composition da za su yi.
shahada,
Ana ɗauka haka yara, shi na ga yara da yawa suka zo. To shi na ga kuma ba wannan ba, shi yadda ya tara su, ina tsamman ɓangaren sukulu kawai yake yi. Shi ya kira malamin nan, shi ya musu wa'azi akan Ya za mutum in yana laifi ko kuma yana zina zai daina? Kaga tambayoyin da yaran suke yi, ya ce musu, yana nuna musu cewa ko me idan mun kira malami, ko me ku tambaya, ko abin da kake aikata, ko ɗan uwanka ne mai aikata, ka tambaya a kai don ka samu mafita. Abin da ba a yi a masallatai wanda mutum ba mutum dama ya ce tambayi abu, wani kuma yana ganin mutane yana kunya. To ka su matasa ne, za ka iya tambayan abu game da abokinka ko game da wani, wani ma zai tura tambaya ba a san ma waye tambaya ba akan yi. To she na ga yara suna tambaya yaya mutum yana zina ya zai ya daina. Wani yana tambaya ya mutum in yana so ya yi kusanci da Allah ya zai yi. Su wa'annan abubuwa to matasa ne suke tambaya, abin shi ya ɗaure min kai. To shi na zo na ga wani fannin kuma matasan su ba su damu ma da wani wai su yi wani aiki a wani gwamnati ko kuma wani abu suke bu. A'a, su kuma sun haɗa kai ya za su yi, su guda 10 ne, wai ya za su yi sun samu 'yan su group mashaya, she su kira ɗaya, su 10 nan suna masa hira ya za, wai kaga shaye-shayen nan kaza kaza kaza, she su fitar da a 10n da za su yi yawo suna nema a rana, suka ce suna samun guda uku da suke cire su sha'anin shaye-shaye, suna hira da su. To ba mu samu a nan ba, ba gwamnati ba ne ta sa su fa. Su 'yan anguwa, su 'yan anguwa ne suka yi tunani suka yi. To haka irin wa'annan abubuwa na tarar a Ngaoundéré, abin shi ya ban mamaki. Na ce Ngaoundéré nake ko kuma a'a wata ƙasa nake a Kamaru?
Don kafin ka tafi ka san a Ngaoundéré ma akwai 'yan shaidanu.
Yawwa.
Masu ko waɗannan ne.
Duk wa'annan akwai abubuwan. To sai na je na samu wannan fanni, sai Allah ya haɗa ni karo da wa'annan, sai na je na ga har na je taron da suka yi na kowane shekara sukan haɗa haka culturel, kada a ce wai su ma ba sa yin irin su rawa su abin suna yi, amma suna ƙarfafa sha'anin addini da kuma makarantar boko suna ƙarfafa, amma suna yin divertissement, suna sake jiki su yi, akwai rawa wa'anda za su yi rawa suna gabatarwa, amma suna kame da kansu kuma. Shi nuna min wato kowane fanni suna nan ba su bari ba, kuma ko ta ina suna iya shiga. To abin ya burge ni sosai. Abin kuma da ba na gani a nan ba, ka san kar mu dinga mu faɗi gaskiyan abin da muke gani, kaga ko ba haka ba? A nan ba mu ganin cewa matasa sun haɗa kai za su yi wani abu na a'a, wa'annan suna shan, suna jarrabawa, wa'annan sun ɗauke su za su koya musu yadda za ke jarrabawa. Da akwai ƙungiya, ko da yake ko na kira sunan ƙungiyar ɗaya ne, Haske, wanda da take wannan, amma kuma ba ko da yaushe take yi ba, ko ba haka ba? Abin ya burge ni, zan so in ga cewa matasan suna ana haɗa kai domin a yi wani abu na ci gaba, ko da ba da yawa ba. Shi a nan na tarar da cewa a nan shi haɗa association, shi mata ne suka fi haɗawa. Shi haɗa association kwana biyu, a association ɗin yayi a haɗa duk abin da ake haɗa na rana ɗaya, a zo a haɗa wasa, a yi wasa, a fito a yi biki ko kuma a ci abinci, a rabu. Wannan association ɗin ta she kuma shekara mai zuwa, she shekara mai zuwa. To wannan abubuwan ɗin na tarar da cewa matasan sun bambanta, wasu na neman su haɗa kai su yi association haka na ci gaba, yadda za a yi ya kuɗi zai iya shigo mu, mu matasan nan kowa ya samu sana'a. To wannan ba na gani a nan. To zan ɗauko misali fa a Najeriya inda na zauna na samu matasa. Wasu matasa ne she suka haɗa kansu su 10. She suka ce mu 10 nan kowa zai zuba dubu 100 100. A dubu 100 100 nan su 10 kaga ya fito musu miliyan 1. A miliyan 1 suka yi lissafi, menene za mu saya a miliyan 1 mu samu riban 300,000 ko kuma 500,000. Kaga lissafin da suke yi, she su ga in ga miliyan su 1, she su shiga ina me ake so da zai kawo kuɗi wanda kuɗin su nan zai iya sayan abin. She su aika mutum ɗaya ko kuma su aika kuɗi a kawo musu wannan abin, su je su yi livrer su sayar. Yanzu kuɗin riban da suka samu a cikin jaka 500 da suka samu, she su raba. She su ga bon, wannan karon ga abin da aka samu, ga abin da, ga yanda za a yi. She kaga kowa ya samu sana'a. To wannan abin ya burge ni wanda ba na gani kuma a ko ta ina. To akwai matsalan da matasa suke yi da shi, kamar misali, me matashi yake yi da kafin ya shiga shaye-shaye? Ko ba haka ba, shi ba?
Gaskiya, gaskiya.
Ka yi maganan shaye-shaye ɗazu, yaran mu da yawa da kuma yaran matan da suka shiga karuwanci kai tsaye.
Gaskiya.
Ya danganta me da yarinya take yi kafin ta shiga.
Me yasa
Yawwa, kafin ta shiga wannan, me da aka kula da ita take yi? Shi yaron da yake shaye-shaye, me da yake yi?
Me yasa ya
Me yasa ya shiga shaye-shaye? Kaga yawancin masu shaye-shaye ba a zama da su.
Matasa ba a zama da su. Kowa na jira, a'a, gwamnati ne, sojoji ne za su. Soja in ya zo ya tarar ana, kun nuna soja, a soja ana shaye-shaye a kaza, in ya zo, oh, in za su gudu, ya ku kawo ɗari ɗarin ku, ana haɗa ɗarin ku, ku tafi abin ku, an tafi. To kaga ba ruwansu, ƙanin shi ne yake shaye, ba ƙanin shi ba ne, shi aikin sojan shi yana karɓan kuɗin albashinsa, ba ruwan shi. To ya kamata a ce a anguwa akwai kwamite matasa waɗanda suke kishin 'yan uwansu matasa. Ka gane ai? A 'yan uwanmu ba wai ba mu sani ba, kowa ya san inda ake shaye-shaye, kowa ya san wane na shaye-shaye, wane na dutse ko kuma kaza kaza. Ana tsoro, kawunsa na tsoro, wane na tsoro. A za a tarar da wannan ɗan uwan shi ne, wannan kaza kaza, za su yi haɗa kai ko su a haɗu a kira shi a zaunar da shi, menene matsalan da ya sa ka ciki, menene menene, a zauna da shi. Kowa kaga ya shiryu, to akwai yanda aka bi ko ba aka shirya da shi, akwai hanyoyin da aka bi. Ana fama da addu'o'i, ana fama da nasihohi, domin kamar mace ne, in aka ce in ka auri mace, in kana so ka yi mata magana, in ka faɗi mata abu ɗaya ka tafi, to bai shiga kanta ba. Shi kana jaddadawa, kana tsayawa, a'a, kana tambaya, kin yi sallah? Eh, a na yi sallah. She ka zo ka dawo, kana so ka ga ya ta yi sallah ne, kana jaddada, she ta tarar da cewa kai, wannan bawan Allah fa yana so ya gani ina sallah ne, ina kaza kaza, she ta da abin ya shiga kanta. To haka mashayi ko kuma matashi yake so. Matashi na buƙatan suivi, shine da Faransa ake cewa suivi. To ba mu da suivi. Yawwa, a dinga kula da shi. Matashi yana buƙatan cewa yanzu a haɗa kai, matasan an rarraba kawunan mu. Kamar da ɗazu kuke magana aƙidu, aƙidu, an aƙidu ya raba kan mutane. Ya kamata a cire ma mutane wannan a kai cewa a'a, mu nan 'yan uwa ne tukunna, bayan kafin aƙida. Ni musulmi ne, kai musulmi ne, kai ɗan uwana ne, ɗan Kamaru ne, kai Camerounais ne, ni Camerounais ne. Me ya kamata mu yi na ci gaban mu kafin ma mu iso gwamnati? Da akwai wasu abubuwa ma, Baba Jika, idan kuka kafa kanku ga abin da muke yi, yayin da kun riga kun kafa, ko da gwamnati ne kuke so ya taimaka muku, yanzu kun haɗa kanku ba ku yi komai ba, sai ku haɗa takardu ku ce kun je gun gwamnati, muna buƙatar taimako. Gwamnati za ta fara ce muku, me kuka fara yi? Ko da financement da kake jin nan da ake cewa projet, in kai projet akan wai za ka yi kiwo ko wani abu, a projet ɗin sai an tabbatar da ga abin da ka fara yi. To shine nake so in ja hankalin matasa. Muna da matsala, matasan muna da matsala, musamman ta Kurmin nan. Mun yi sakaci fannin haɗin kai, babu haɗin kai. Idan ka ga waɗansu matasa sun haɗa kai, za a je bol ne. Bayan an dawo bol nan babu wani haɗin kai. To ya kamata matasa ko ta wani fanni su haɗa kai. A'a, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza, wannan, mu bar wannan a gefe. Yaya abin da za mu yi zai sa mu mu ci gaba? O'o, association da za mu haɗa, menene riban mu a ciki? Ya kamata mu yi bincike. Abubuwan da za mu yi, menene riban mu a ciki? Za mu ribantu a kan me? Za mu taimaka wa iyayenmu? A za mu taimaka wa al'ummanmu? A za mu taimaka wa kaza? To wannan shi ya kamata mu gani, wannan matsalan da matasa suke fuskanta.
Wallahi, Yakuba Yaya, a gaskiya ka tayar da mu bacci. Gaskiya tafiyar naka watakila zai yi mana amfani, musamman ta fannin matasanmu. Saboda duk abin da kace nan a gaskiya, in ka je waɗansu wururuka haka ake ƙoƙari a haɗa kaman ƙungiya. Kaga a shi sa kake ga yanzu tarbiyyar musulunci ya koma gun arna. Tarbiyyar mu kuma tarbiyyar su shi ya dawo mana. Kaga wato an juya kenan. Yanzu su suke koyi irin namu. Kasan kamar da kace in kana ganin yadda arna suke ƙoƙari, irin abin da kace ka gani a arewa nan haka suke yi. Akwai ƙungiyoyi da ake tafiya a yi causerie éducative da su. Wato za a je a yi hira da su ta sha'anin tarbiyya. A nan ake wayar ma da jama'a kai. To shi sa muke so makarantar mu malamai suna ji ya cancanta su dinga kafa wannan. Akwai fanni na koya ma yara tarbiyya, domin mun san da a makarantun mu ana wannan. Waɗannan malaman ma suna yi ko don abin ya taɓarɓare. Kuma malamai kawai ba za su iya ba, ka san iyaye sun bar ma malamai duk wata nauyi. Akwai matsala, saboda kaga abin da ka je ka gani nan, matasa sukan haɗu su ya su su yi hira. In mutum bai abu mara kyau kamar masu buguwanmu, masu karuwancin da sauransu, ba wai zagin su za mu dinga yi ba ya waya. Kaga mu a nan Zango, In kana abu mara kyau, sai dai a laɓe a gefe ana zagin ka ko ana zagin iyayenka, amma ba za ka ga mahalukin da zai tito ka ya zo ya nuna ma abin da kake nan ba kyau ka canja ba. Ko dai ya kake ga yanda muke yi?
Baba Jika, na ji daɗin da ka tambaye ni cewa mutane su zauna suna zagin ka ko kuma suna a malamai ba sa faɗa. To ina so in ja hankalin 'yan uwanmu matasa. Abin da na gani, har ila yau muna Ngaoundéré. Na je sungullan wani aure kuma a nan Ngaoundéré ne a gefe. She na tarar da wasu matasa daga Najeriya su bakwai ne. Ba Fulatancinsu, ba sa jin Fulatanci da kyau. Wasu daga ciki guda biyun nan 'yan Kano ne, sauran nan duk 'yan Yola da sauransu ne. Ka gane? Abokanin wannan ango ne. Me yasa suka zama abokane? Ya je ya zauna da su a can, zai yi aure, she suka zo. Kafin a yi sungullan aure ɗin nan, she suka zo. Yaran Najeriya nan da suka zo suka ce, "To ina abokaninka na nan?" She ya kira su, ya kira su, ya kira su, suka zauna. Da suka zauna suka ce min, su suka yi min wannan hira. Nace, "Ya na ga ango nan fa shi komai." Ya ce, "A'a, mu da za mu zo na daga Najeriya, ga garukan da muka shirya zai saka aurensa. Iyayensa in ma su yi masa sa ajiye mu mun abin nan tsarin da ga abin da muka yi, wannan ya yi ɗinka masa kaza, wannan ya ɗauki kaza." Yanzu a nan mun zo mun tambaye iyaye menene tsarin su a nan yanda kuke yin aure. Yanzu a tsarin da suke yin aure, she wannan aboki ya ce, "To zan iya ɗaukar nauyin abin, ya ake yi?" She wane ce ya ɗauki nauyi kaza ɗin nan, me ake buƙata? Shi ya ɗauka. Wane ce kaza, wane ce kaza.
Wa alaikum salam.
Wane ne na uku ne kan?
Baban Kamaru ne.
Baban Kamaru. A ta wani ɓangare a ɓangare a ƙasar?
Eh, daga zangon Briqueterie.
Bismillah, Baban Kamaru, muna jin ka.
Yawwa, Baba Jika, maganar da kuke yi nan magana ne mai amfani. Amma ka ga ɗazun kun yi magana kun ce malamai ba su faɗakarwa akan maganar shaye-shayen da yara suke akan waɗansu abubuwa na yara. Ka ga yau nan akwai wani malami mai ƙoƙari da samari a garin nan da ya nuna ma yara Saint Valentin haramun ne, bai da kyau, aka lankaya mishi suna Malam Saint Valentin. Yanzu ka ga wani malami ya fito kuru-kuru yana yawo da drug ba kyau, a lankaya mishi Malam Cocaine. Kaga shedancin yaran yanzu nan ba ƙaramin shedanci ba ne. Kana ji ba? Kuma yau nan laifin ɗin ya zo daga iyaye ne. Buguwan nan da kuke gani da ake yi, shaye-shayen da ake yi, gado ake yi. In mutanen mu ba su gane ba. Ya riga ya zama da yanzu duk waɗansu iyayen za su sadu da matansu sai sun haɗa da shaye-shaye. Shaye-shayen da suke yin nan drug suke sha su ma. Yau nan domin yadda ku Hausa kuke faɗa, barewa ba za ta yi gudu ba, ɗanta ya yi rarrafe. Gyara daga iyaye ne. Kuna ji ba? Yau idan ka zama ɗan shaye-shaye, to wallahi Allah ƙarfin mashayi za ka haifa. Kuma ya zama na a gida, kawu bai da izini ya yi ma ɗan ƙanin shi ko ɗan wan shi magana. Bai da izini, an kashe wannan abin da wato kamar mu ma mun samu. Mu mun samu a unguwarmu, she mu yi laifi, wallahi Allah a zo ma ba daga gida za a zane mu ba, daga gidan makwabtai za a haɗa mu a zane mu. To yanzu ba ma gidan makwabtai ba, a cikin gidanku wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan shi ya yi abu, idan ka yi masa hukunci, wa billahi lazim ba ka shirya ba, sai ka yi faɗa da ɗan uwanka akan wannan ɗa. Ka gane ba? Ka ga wato su ma sun san amfanin kaciya kenan. Matsalar da muke da shi a community mu kenan. Wato kowa ɗan shi ya shina. Kowa kuma baya yi ma ɗan shi ladabi yadda addini ta karantar. Wato yana ma ɗan shi ladabi yadda ɗan shi ya yi ko kuma ya jangwalo daidai. Yau idan a community mu ba mu samu mun karya wa'annan sungulla ba, wa billahi lazi ba za mu iya ci gaba ba. Kana ji ba? Yau kuma sungullan da ake yi ko na shaye-shaye ko kuma abin nan, duk wani maganan da za Ko a ce wai ai malamai ba su tsaya ba, mutane ba su tsaya ba, daga gida ake soma gyaran abu haka. Ko sukulu ka kawo yaro, ba ka kawo shi, ka kawo shi don a karantar da shi ilimi ne, ba ka kawo shi don a karantar da shi ladabi. Daga gida ake karantarwa. Idan ka karantar da ɗanka ladabi, domin a shaye-shayen ma mai ladabi daban yake. Wallahi Allah, wanda yake da ladabi daban yake. Kaga shaye-shaye ya zama iri, akwai wanda shi sha yake don ya bugu haka kawai, don ya ji daɗin ya sha ya bugu. Wani sha yake don ya je ya yi sata, wani kuma sha yake don ya je ya yi bacci. Amma wanda aka fi ɗauka mugu wanda yake sha don ya je ya yi sata ne, wani kuma sha yake don ya jima'i da mace, amma su san su duka bugaggu ne. Babu wanda ba bugagge ba a ciki. Don communauté mu a mayar da maganan ɗa na kowa ne. Idan aka mayar da ɗa na kowa ne, wallahi za mu samu canji. Ina sauraron ku.
Gudunmawa za ka kawo? Ka gani abin ya lalace mana gaskiya, mu a nan ba mu san mafitan ba. Wani irin shawara za ka kawo ma al'umma saboda a gane
Eh, gudunmawar da zan kawo muku, ba zan muku karya ba, wato yaran samari sun jawo linzamin su ta shashin su, saboda sun ce ba su da tallafi ta wurin manya da wurin élite. Domin yau nan a anguwan nan kwanakin baya akwai yaro da aka zo aka kashe har briqueterie, ɗan samari matashi, yanda Turawa suke kira plein de vie. Aka kashe shi, yana zaune a wurin cin kifi, yana cin kifi, ana matsala da wani daga tafiya ba da haƙuri, abin ya kawo zafi, ya tada harbin shi, ya kawo aka kashe shi. Yau nan da aka harbi wannan yaro ya mutu, da élite mu, kuna ji ba? Sun tashi sun tsaya a wannan sungulla, sun kawo tallafi, sun nuna ma yara za mu wuce muku gaba a abin da ya faru. Da ba samu matsalar da aka samu wanda aka samu na kasuwa ba. Sai ya zama na babu wanda ya fito daga élite traditionnelle har élite politique har attajiranmu kai har ma manya da suke anguwa da suke da wani sani na wannan sha'ani na shari'a. Babu wanda ya taso ya zo ya tsaya. Haka aka yi maganar yaro kuma in ya tashi zai je ɗaukan fansa, zai ga yadda aka yi masa zai je ɗauka. Aka je aka ɗan yi nan katarbalan da aka yi a Mokolo. Bayan an yi wannan katarbala da yake préfet ya haɗa mutane, ya gaggaya musu maganganun da ba daɗi, ya ce ko ku nuna su ko kuma ku za a yi ma hukunci. Suka kama nuna da waɗanda suke ciki da waɗanda ba sa ciki. Kaga wannan abu bare muku ƙarya ba, yara matasa sun yi wato wani katanga mai ƙarfi a tsakaninsu da su élite da kuma manya. Ya zama na wannan abu na daga cikin abin da ya saka ba su jin maganar mutane. Don akwai excuse da manya za su fito su tambayi yaran nan kafin a yi gyara, ko babban excuse da ya ci za su fito su tambayi wa'annan yara. Idan aka tambaye su wannan excuse, yaran suka samu suka yafe musu, daga nan ne za a iya bin yara a soma musu magana. Kaga kamin da haka akwai yara biyun da suka dawo daga Ngaoundéré. An yi wannan tashin hankali a Mokolo shashin 11 heures, 12 heures. Jirgi kuma ran ɗin ya iso garin nan 14h45. Jirgi ya iso gare Yaoundé. Haka wannan yara biyu aka kama. Kaga an kama wanda ba su a ciki. Bayan wannan an samu wani matsala da ya kama da wannan, yara sun je tarya, ya kai da soja ya harbi yaro, kwana ya ƙare, ya rasu. Da yake élite sun fito, sun zo sun tsatsaya a fili, yara suka gan su. Ai kaga ba je yara ba su tafi kai wani martani ba ko kuma wani abu. Sun yi sauraro. Don wato kamun a samu a yi maganin wannan bacin da abu ya yi na shaye-shaye, wato manya suna da excuse da za su tambayi yara matasa a wannan anguwa namu. Idan suka samu suka tambayi yara wannan excuse, yara suka yafe musu, to wallahi tallahi ko wani abu ya zo na haɗin kai, in suka kira yara, yara za su zo aka musu magana, In aka yi ma 10 magana, in 10 ba su ji ba, za a samu ko huɗu. Kaga an soma samun canji. Abin da za a yi kenan, shi ne matsalar mu.
Kai, Baban Bello, muna godiya gaskiya, ka kawo mana wata babban abin da za mu ci daga bakin baki. Saboda a gaskiya maganar da kai, wato ka nuna mana cewa a daina tuhuman matasan kai tsaye. Saboda a gaskiya wani sa'ilin matasan an bar su ne hakan nan, wato kamar marayu, ba su da gata. Yakuba Yaya. Bismillah, kana nan da mu yanzu?
Ina nan da ku.
Bismillah, muna sauraro.
To, sai an jima da in na ya ci gaba na dawo.
Ka dawo, madalla, muna godiya Baban Bello. Ko da yake kana
Wannan abin da nake faɗa akan wa'annan da suka kawo, suka zo abokane suka ɗauki, wannan ya ɗauki nauyi kaza, wannan ya ɗauki nauyi kaza, me yake nunawa a nan? Abin me ya nuna mini, ango ba wai ba shi da kuɗi ba ne, suka hana ya fitar da kuɗin shi, suka hana 'yan uwan shi su fitar da kuɗi, suka ce su za su yi, kowa ya ɗauki abin da za su yi. To wannan, zan ɗauka misalin da na ganin nan, abin ya burge ni. Me yasa? Wannan abin ɗin aka gani, idan ka ga kula da wai ana jiran elite za su yi kaza, ko kuma a'a gwamnati za su yi mana kaza, muna jira daga gwamnati, muna jira daga elite, wannan bata taso ba. Domin an yi ta jira, an jira, an jira elite. Idan aka yi compter akan elite, ba abin da za ka samu. Don elite nan da kake gani kake jiran shi, elite shi fa 'ya'yan shi kawai yake gani. Don duk abin da yake faman nan, ka zo ka yi ta ihu da sunan shi, shi ta gidan shi yake yi. Don haka amfani su elite nan da kake gani ake naɗa dalilin ku, amfani suke da ku. Su zo su, idan sun amfana da ku, an naɗa su, shikenan, ku ba komai ba ne. To ko a ina ne, ba wai sai a nan ba ne. To abin da yasa nake jan hankalin matasa, nake ce maka Baba Jika, matasa ya kamata su haɗa kai tsakanin su tukunna. Kowane anguwa, kowane gida, idan matasa maza ko mata sun kai 10, su haɗa kansu, me za mu yi da zai kawo mana, me za mu yi na ci gabanmu? Idan suka fara haɗa kai a tsakaninsu tukunna, 'yan anguwa za su iya ɗauko wa'yansu 'yan anguwa, 'yan uwansu ko abokanansu na wasu anguwa, zo wannan bai da matsala, zai iya shiga cikin sungullan nan ya kawo mana ci gaba ciki, ko kuma ya kawo mana wani riba daga ciki, wannan shi su yi da shi. To idan aka fara haka, ba su gwamnati za su suke buƙatan gwamnati ba, gwamnati ne za ta buƙace su. Kuma ba wai elite ba ne, elite ma su za su buƙace su, su manyan za su buƙace su don su yi abubuwa da yawa da su, ko ba haka ba? Daga ciki idan an haɗa kai haka, ana haɗa irin wa'annan haɗa kai, za ka ga, za mu ɗauki misali kamar Bauna, da yawa muna kallon su. Bauna suna yin hakan nan, su haɗa kai, su haɗa kuɗi, su tura mutum ɗaya ƙasan waje.
Sosai, sosai.
Sai su tura shi ƙasan waje, su ce masa, to idan ka je ga yadda za ka yi, ga kuɗin da muka haɗa maka nan, ga shi abin da muke so. In ya je, duk yaƙin da yake yi, ya samu ya aiko da motoci yadda za a yi aiki, kuma a kuma samun wani a tura shi. Idan aka tura shi, kuɗin da aka haɗa aka tura shi nan, zai turo a mayar da kuɗin ɗin cikin compte. To kaga ana samun ci gaba. In ka je Ouest nan, ka gan da suka gina garinsu, sun gina garinsu. Mu ma za mu iya. Me yasa? Idan muka yi wannan haɗin kai, za ka ga an haɗa kuɗi, wa'annan matasa sun haɗa kuɗi sun aika wannan, ana buƙatar yaran, mutane na buƙatar abu kaza a nan, akwai shi a Najeriya arha, sai ka ga an aika mutum ɗaya.
Amin wa alaikum salam.
Wane ne namu daga ina?
Bili ne ya dawo.
Bismillah, Bili.
Yawwa, Yakuba, maganan kan nan sai magana kake faɗa. To amma anguwanmu nan ba zai taɓa yiwuwa ba.
To ko me yasa?
Yawwa, zan baka wani bayani akai, Baba Jika. Mu tsakanin mu junan mu ba mu yarda da kowa ba.
Babban matsala.
Yau, shi ne matsalar mu ma tukuna farko tukuna, ba wani wanda ya yarda da wani. Sai ka ji wannan abu idan aka yi, idan muka tura Yakuban ya tafi ba zai dawo ba, ba zai turo ba. To kaga an shiga zato ko? Kaga ba yarda a ciki. To matsalar da muke da shi tukuna, mu so junanmu yadda muke son kanmu mu samu. To kaga abu zai kyau. Amma idan ka kawo magana yau aka ce za a taimaka ma, yanzu an yi wannan a ce za a taimaka ma Yakuba Shasha, Yakuba ɗan Bertoua ne, ba za a taimaka masa ba. Kaga bambanci ya shiga, ya zai yiwu?
Ba shakka.
Ka gani ba zai yiwu ba. To shi sa na ce maka ba zai iya yiwuwa ba. Yanzu aka kawo wannan magana za yi, zai soma, za ka gani kamar abin gwanin sha'awa. To a gashi na za ga ya soma, kwana 2 sai ka ji duk ya rufe. Don ba gaskiya a kai. Parce que duk wani abin da ake gaskiya a kai ba, wallahi yana tafiya.
In ka ga abu ya soma bi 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 na haka haka, to kwana biyu za ka ji an rufe kofan.
Gaskiya ne.
Don ta ce a'a, me ke kawo wannan matsala? Sha ce a'a, yanzu Yakuba ana adashi, yanzu Yakuba ce yana son cin adashi.
Ta kan shi
yake. Ko kuma sha ce a'a, ba ɗan Yawunde ba ne, in aka ba shi ya ci adashi ya gudu. To kai.
Haka ne.
To yanzu wani irin gaba za a yi? Ba za a iya ci gaba ba.
Gaskiya, gaskiya.
Maganar da Yakuba yake faɗan nan, ni ya yi min daɗi.
Wallahi.
Ko ba haka ba, da za a iya yi a samu yadda za a yi a fitar da waɗanda suke a cikin, parce que wanda yake bugu a matsala yake.
Gaskiya.
Wanda take ko karuwanci a matsala take.
Gaskiya.
Ko ba haka ba, ya za mu shawo kansu wanda za a iya a kawo gyara a kan da za su iya su koma cikin société da kyau.
Ba shakka.
To waɗannan irin fannin muke so. Kaga Amadu ya magana mai kyau, yara na da kunci da suke riƙe da shi. Kaga yanzu ba wanda ya sani shan da ya faɗa. Yanzu kaga jewa na saurara, za a iya samu yadda za a iya warware wannan.
Gaskiya.
Ka gani, to a irin magana haka yana da kyau, amma ba mu son ci gaba.
Gaskiya.
Shi ne matsalar mu. To, sha anjima kuma.
Bili, kar ka tafi dai, muna fatan za ka sake dawowa.
Ina nan ina kallo, ina nan ban fita ba, ina gida ina kallo.
Baba Jika, Bili ya magana, Ahmadu ya magana, tun ɗazu na ma ina so in ƙare magana nan da nake yi ne in dawo. Zan fara da maganan Bili kafin zo na Ahmadu. Maganan Bili ya nuna mana cewa ba zai iya yiwuwa ba domin matasa idan aka haɗa wani zai, wato ya kamata yi mu cire wannan a zukatanmu mu matasa.
Abu za ta yiwu ba.
A yi ƙoƙari, wasu in suka yi, wasu suka yi, wasu za su kwaikwaya. Domin wasu gari na je, kamar da nake ce maka, inda na je, na je na gani ne, ba ji na yi ba. Na je na gani ga yadda suke yi ne har na zama dolo. Ka gane ai?
Kuma a can ɗin ma da ba haka.
To babu, babu haka. To ya kamata a ce ko da ba za a ce a mutum 40 ba samu 10 da suke iya, suke da wani, domin an ce ku haɗa jaka 10 10, to sa jaka 10 zai iya ɓata mana. Ka saka jaka 10 ka cire kai, amma in ka ƙwallafa na sa jaka na 10, hankali na fa kan jaka 10 nan, to ba za ka iya ba. To ka gane, idan ka saka ka ce to duk abin da Allah ya yi da jaka 10 da na saka nan, ka saka shi da niyya mai kyau, idan ya ɓata ma to shikenan haka Allah, idan kuma na samu haka Allah ya yi. To shi kaga baban kamar an zo kan magana Amadu. Magana Amadu ya yi magana mai kyau, ya nuna abin da matasa yake ci, yake damun matasa. Amma gaskiya ya kamata matasa su cire kai akan cewa suna jira a dalilin manya sun yi kaza ne. Idan suka fara cire manyan ɗin a sungullansu, suka saka abin da yake gaban suna so su haɗa kai, tunda manyan ba abin da za su yi musu, manyan za su neme su, za su yi musu. Domin idan suna jira manyan ne su zo su tambaye su, su roƙe su, a ku yi haƙuri, su ba su haƙuri, ba zai yiwu ba. Babba zai ce, a wannan ne zan ba. Amma idan suka ga kun haɗa kai, kai yaran nan fa akwai abin da muka taɓa yi, zai da musu kai, za su kai, mun taɓa yi musu kaza fa, ya kamata mu matso gunsu domin muna buƙatar su.
Inda suka haɗa kan, ai a je a zo, manyan za su zo gaban su ai.
Yawwa. Yawwa.
Za su zo gaban ku. A lokacin za ku gaya musu abin da yake damun ku.
Shine.
To jama'a masu sauraro, muna ci gaba da wannan shiri da muke kawo muku na hira akan musamman matsaloluka na matasa, irin matsalan da matasa suke fuskanta. Za mu dawo kan Bala Audu. Bala Audu, muna ga ka ji dai dukkan irin muhawaran da muke ciki, kuma da irin abubuwa da masu kira suka kawo nasu gudunmawa, da kuma ka ji dai Yakuba Yaya irin wakilcinmu da ya yi a ƙasan Arewa, musamman a birnin Ngaoundéré, inda ya je ya ga yadda matasa suke haɗa kai don su taimaka ma kansu da kansu ba tare da sun nemi wai a wannan elite ne, a wannan attajiri ne, a wannan waye ba. Su da kansu suke nema su gyara rayuwarsu. In mutum na buguwa, sukan haɗu su jawo shi, su ba shi magana har su ciro shi a wannan matsala. Shin me za ka iya gaya mana game da waɗannan abubuwa da muka ji da masu kira kuma da Yakuba Yaya ya kawo mana?
Wato abin da zan iya in faɗi game da wato abubuwan da na ji game da shi ɗan uwa Yakuba da kuma waɗanda suka kikkira, duk dai maganan da suka yi wato magana ne da wato yake da mazauninsa. Surtout ma maganan da shi Yakuba ya yi, da da yawa suke nuna cewa bai zai iya yiwuwa. Yana iya yiwuwa in dai mun cire hasada a tsakaninmu, in ya kasance mun cire ƙyashi a tsakaninmu, in ya kasance mu kanmu wato muna da wato imanin taimaka ma junanmu domin mu samu mu magance wato kitsen da yake damunmu.
Ta ina tukunna nake nufi? Wato ina so in ja hankalinku game da wato su shugabanmu da suke wakiltarmu. Alal misali, mu soma tukunna daga sarakai zuwa limamai. Za ka je ka samu a masallatai 10, za ka ga masallaci takwas ana sa wato shi ɗan asusu da ake zuwa jefa abu a ciki. Yawwa. To, shi wannan asusun wani taimako yake kawowa?
Duk an yi ta zuba ma ba mu san me suka yi.
Yawwa. To yanzu da ce su shugabanmu suna da adalci, domin mun san hanyoyin samun su yana nan da dama. Ko ba haka ba ne? Ba za mu ɗago wato hanyoyin da suke samu ba, wannan abin da za su ci ne da iyalansu. Amma shi wannan asusun da za su iya su kasa shi kashi uku, kashi ɗaya su ci, kashi ɗaya kuma wato su ga wato yadda za su yi su taimaka ma wato addini da sauransu. Ɗaya kashin kuma za su iya su ajiye shi saboda wato jiran kai da sauransu. Ko ba haka ba ne? Yawwa. To yanzu gurin taimako a kashi ɗaya, a sa a kan cewa an sa wannan asusun, kowane sati yana haifan jaka 10. Ko ba haka ba ne? A jaka 10 a kasa shi kashi uku. A zaro wato kamar jaka 3 daga ciki. Jaka 3 ko jaka 3 da rabi, shi wato shugaban wannan asusun ko sarki shi ne zai kula da shi, wannan nashi ne. Yanzu sauran da ya saura, ko ba haka ba ne, zai iya ya cire jaka 3 da rabi ya sa a gefe. Jaka 3 kuma wato yana tarawa, kamar an samu matsala ko rashin lafiya ko wani abu daban, a ciki za a dinga tsakurowa ana taimakawa. Ko ba haka